ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa kuma bayan Allah shi kade bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah ka tabbatar da muka aqidar sunna. Ya Allah ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah muna roƙonka in zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna. Allah muna roƙonka kiyama ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ka sa mu aljanna Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah babu shakka muna sake jaddada godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga wato a rana mai albarka, dare mai albarka, wata mai albarka.
Na'am.
In ban kuskure ba, yau ga ranan Asabar daren Lahadi.
Na'am.
Muna cikin watan Muharram wanda yake bayan Allah. Watan Muharram bayan Ramadana ba watan da in kai azumi kake samun falala da albarka da ya kai watan Muharram.
Allahu
In ji manzo Allah ya ce watan Muharram, azumin watan Muharram bayan Ramadana ba irin watan Muharram. Shi yasa akwai azumi watan Muharram, akwai me?
Azumi.
Akwai azumi insha Allah za mu yi bayanin wannan azumin, shi ma akwai lada sosai wanda yake in kai zai zama maka alkhairi a cikin rayuwanka, domin kankaran zunubai a azumin, kankaran zunubai, kankaran zunubai, biyan buƙata, biyan buƙata, samun gidan aljanna.
Allah.
Kun gane karatu? Shi yasa duk lokacin da ka ji akwai azumi ka yi riganganto, saboda azumi da kake ganin ga Allah ya nuna ladan komi sai azumi. Ya ce mai azumi shi an kai gaban Allah, sannan Allah ya ce azumin da ka yi duniya duka ga ladan shi.
Allahu Akbar.
Ka san Allah kuma in ya ɓoye abu yana jiran ran da zai baka shi an gani. Shi yasa ranar tashi alkiyama manzo Allah na ba da labari ya ce lissa'imi, shi mai azumi, ko kuma akwai wani kofan gidan aljanna wanda manzo Allah ya ce ba wanda zai shiga wannan kofan nan shewa as-sa'imun, shi masu azumi. Sunan wannan kofan nan Ar-Rayyan.
Ar-Rayyan.
Sunan kofan nan me?
Ar-Rayyan.
Ar-Rayyan, la yadkhuluha illa as-sa'imun. Shi sa Allah ka samu muka kai wannan ranan mu bi cikin wannan kofan nan mu shiga gidan aljanna. A in ban kuskure ba kuma Muharram na da kwana uku.
Uku.
Wanga lissafin Ahlus sunna wal jama'a. Kun ga yanzu kowa ya doki hanyar shi. Kun gane karatu? Su wanda ake cewa Hilal Committee tafiyar su daban, na Ahlus sunna daban.
Allahu Akbar.
Mu ba mu san su ba, su ma ba su san mu ba. Kowa na zaman kanshi. Mun gane? Sai san suka yi bayanin azumin su, kai da kai da aqidan su shi ka je ka ji wannan. In kuma mu ma muka yi bayani kan da kai da aqidatu Ahlus sunna shi ka zo wurin mu. Kun gane karatu?
Na'am.
Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Dama salatin mu daban-daban ne. Namu Ibrahimiyya, nasu Fati. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Su kowa Allah ne, mu kuma Allah mu ne, wa ilahukum ilahun wahid. Mun gane? Sannan su suna da shehun da matsayinsa ya kai na annabawa 70, mu kuma ba wanda ya kai ba annabi. To hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Wanda bai yarda da wannan ba munafiki ne. Domin isme is loud and clear. Ko ba loud and clear ba? Loud and clear. Mu ba mu bi har wai a kore mu ba mu san kama ba. Amma kaga wani malamin suna yana kai kanshi ana bugun shi yana kaiwa, mu mun fi ƙarfin wannan. Mu mun fi ƙarfin wannan. Ahlus sunna bai bi shi ake yi. Ahlus sunna bai shiga kasa, yana sama ne.
Al-islamu ya'lu wala yu'la alayhi. Wani ya ce ai musulunci, in muna bayanin Ahlus sunna, al-islamu huwa sunna wa sunna hiya al-islam.
Allahu Akbar.
Mun karanta cikin manhajin aqidatu Ahlus sunna wal jama'a, shar'in littafin ga na al-abin ga na al-imamu al-Barbahari, kunji in ya kai wurin fassara al-islam, ai suna cewa wai manhajin nan, to yanzu ga manhajin, wai ba mu san manhajin ba, ba mu sani ba, yau za mu karanta, ba mu sani ba. Ai dama in mutum baka sabu ba kana bincike ko, to mun sani, in muka sani kuma ka san kai ne wa. Shi yasa Allah ya sa mu gane.
Amin.
In ana bayanin musulunci, musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci, ba dai da zai tafiya ba da dai ba.
Kwarai.
Shi yasa Allah ka dora muka aqidatu ahli sunna wal jamaa.
Dole.
A hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama na da shekara 1447, miladiyan Annabi Isa 2025, muna cikin wata June, shi ma kwana daidai 28. Ga munan nan masallacinmu na ahli sunnati wal jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna Sharh Sunna lil Imam Al-Barbahari. In an ce Sharh Sunna bi ma'ana sharhu aqidatu ahli sunna wal jama'a. In an ce Sharh Sunna bi ma'ana za a muna bayanin yanda manzon Allah ya zo da addini kuma yanda ya yi addini, da wanda ke ciki da wanda ba shi ciki, duka ya muna bayani. Kun gane karatun? Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka nuna muna gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya, ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Allah, kai ne Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Sharhu Sunna lil Imam Al-Barbahari. Wancan sati mu da malam mu yi karatu har muka kai inda malam ya muna bayani, ya ce wa hadha shay'un darajat alayhi al-ummatu wahtammu bihi tamyizan bayna al-haqq wal batil wa bayna al-huda wad dalal, walakin ulaika lahum qasdun ولكن أولئك لهم قصد في هذا، هم يريدون أن يدمجوا الناس وألا يكون هناك فارق بين ملحد وزنديق ومستقيم ومبتدع، وإنما يبقون تحت مظلة اسم الإسلام لأجل توحد المسلمين بزعمهم. Wanga malam yayi raddi ne da waɗanda suke cewa mu duka guda ne. Malam ya ce mu duka ba guda ba ne.
Allahu Akbar.
Tijaniya, Ahlus Sunna, Shi'a, Ahmadiyya, mu duka guda ne. Sheikh Fauzan Fauzan ya ce karya ne, mu duka ba guda ba ne. Ba Anas ba, Fauzan Fauzan. Don akwai maluman sunna da ke cewa wai ni ke faɗi. To Fauzan Fauzan yafi ubanka, yafi malaminka. Kun gane karatun? Aha. To Fauzan Fauzan shi ya faɗi, ya ce karya ne. She da suke cewa mu duka guda ne, she ya ce suna haka ne don ka a gane karya da gaskiya. Mun gane wa'an suna da mummuna aqida. Da Allah zan tambaye ku mutanen Ghana, da wanda suke kan Facebook suke kallon mu, da wanda suke sauraron mu, don Allah in zan muku tambaya game da aqidan mutanen Ghana, aqidan mutanen Ghana, imanin mu kan Allah guda ne ko ba guda ba ne? Ba guda ba ne. Kowa ya san ba guda ba ne. Kai duwa ba mu Ahlus sunna ba, hatta Tijaniya sun san mu da su ba guda ba ne.
Samman.
Domin su sun yarda da Shehu Tijani, suka yarda da Sheikh Ibrahim Inyas, mu kuma munkiran Shehu Tijani da Shehu Ibrahim Inyas.
Allahu Akbar. Tabbas.
Su sun yarda da Salatul Fatih, mu kuma muna ganin Salatul Fatih karya ne, kafirci ne.
Allahu Akbar.
Sun yarda da Jawahirul Ma'ani, wa nahnu nunkiruha, mu kuma munkiran Jawahirul Ma'ani ne. Kai ba zallan munkirai ba, Jawahirul Ma'ani imani da abin da ke cikin littafin sun san kafirci ne, ridda ne,
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
ridda ne. Suna iya su nuna babban malamin su su ce in an gan shi an ga Allah. Mu kuma ba mu nuna Haji Umar mu ce in an gan shi an ga Allah. Mu duka guda ne ko ba guda ba ne? Zan tambaye ku gane gaba ɗaya, Ahlus Sunna da Tijaniya masallacin su guda ko kowa da masallacin shi? Shi sa wanda ke cewa mu guda karya yake yi. In kuma ba makaryaci ba ne, wawa ne.
Ko dolo ko sahoho ko cizon kurege. Ko ba ka ba? In kuma ba haka ba ne to munafiki. Ko yayi dai kana na, ko yayi kai guda ne. Zabi guda. Amma mu duka me? Ba guda ba ne. Ahmadiyya suna da Ahmad Gulam. Shi'a sun yi imani Abubakar da Uthman da Abubakar da Umar da Uthman da Nana Aisha da Hafsa da sauran waɗansu sahabbai duk bakin la'anannu ne. Kuma sun yi imani cewa yanzu haka Abubakar na wuta. Zan tambaye ku, mu Ahlus sunna kida muke nan? Hal yastawiyani mathala? Yayi daidai? To mu duka ba guda ba. To in kaga wani na fama hada mu, to kuma da jan idon shi, to shi kanshi jahili bai san ma kanshi ba. Domin wanda ya yi nazari yake da ilimi, ya san Tijjaniya, ya san Ahlus sunna, ya san Shi'a, ya san Ahmadiyya, ya san Ibadiyya. Billahi azim ko wuta za sa shi ya ce mu duka guda ne, ya ce mu duka ba guda ba, don na karanta na sani. Amma irin wanda suke zuwa su ce kama mu duka gudan nan, ku bincika su, su kansu jahilai ne. Bai san ma menene menene ba. Shi yasa mu duka ba menene ba guda ba ne. Shi Fauzan al-Fauzan ya ce suna son mu hada mu ne, suna son su hada mu, alhalin mu duka ba guda ba ne. Yanzu muka ce tashin kiyama, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shega wannan sun ga shehun su, so an ga Allah. Ku Ahlus sunna kun yadda ku siya cikin wannan sahun?
Ah!
Dan Allah zan tambaye ku. Mun kai kiyama, akwai wanda su sun ce kama saboda shehun suna nuna musu Allah yana iya zama Allah. She suka ce da wannan aqidan kiyama. Kai ka yadda wai don zaman ku gane guda, ko don ku riga mutane a kara ne gaban Allah ku shiga layi guda? Mu ba mu yadda. To irin wannan Allah ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai bayani, ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah zai ce ya ku mujrimai ku fita cikin mutanen kirki. Sai ka ji tararararara, Ahlus sunna na dama, ɗan darika na hagu.
Allahu Akbar.
Wallahi mutuwa kan aqidan darikan Tijjaniya kafirci ne.
Allahu Akbar.
Kullun na tunasar da ku, mutuwa kan aqida kana imani da shi, su Salatul Fati, su Jawharatul Kamal, su matsayin Shehu Tijani, su wahdatul wujud na, duk wanda yayi imani da shi, kai barin ya muku, in ji Lajnatu Da'ima suka ce wanda yayi imani da shi ba abin shi sallah. Saboda duk wanda yayi imani da shi yayi me? Yayi ridda.
Salafu salih.
Yayi ridda. Shine Fauzan al-Fauzan ya ce qasduhum, manufansu shine yuriduna an yadmiju nasa. In an ce yadmiju, damaja, shine idkhalu shay fi shay. Suna son su gama mu da kowa ma Allah ne. Ni ka gama ni da kowa Allah ne. Yanzu haka dan Allah su wai suna da wanda suke cewa in Allah yayi kuskure mu ke duba mu yi gyara. She ka ɗauke ni ka gama ni da su. Baka da lafiya. Ni lafiya na lau, ina gani garau. Sunana Ahlus Sunna wal Jama'a.
Allahu Akbar.
Shine in ji malam ya ce haka suke. Wala yakuna hunaka, ba su son a bambanta fariqun baina mulhidin wa zindiq. Na muku bayanin mulhid, na muku bayanin zindiq, sannan kuma wa mustaqimin wa mubtadi'. Yace akwai mustaqim, in an ce mustaqim musulmi Ahlus sunna, in an ce mubtadi ire-iren yan darika su ne mubtadi'un. In kana son ku duka guda ne ka tayi, mu ba mu ciki. Wa inama yabqauna tahta madallati ismil Islam, suna son a ta ce mu duka musulmai ne. Eh, ba mu duka ne musulmai ba. Wanda suka yi imani da Allah shi kaɗai, manzo Allah shi ne abin bauta, suka yi imani da rukunai shidan nan, banda wannan ba su da wani abu, su ne musulmai. Mun gane wayannan kuma mu je mu duba imanin su da Allah, ba su yadda Allah guda ba ne. Sun yi imanin su shine wa kowa ma Allah ne. In wani ko bai da wannan aqidan, je gaba, yana da aqidar Salatul Fati ya fi Qur'ani so 6,000. To akwai bambanci da akwai bambanci ko ba bambanci? Shi yasa Allah ya kare mu baki ɗaya. Wani ya ce ina cikin su ne amma ni ban yadda ba. To kai baka da lafiya, muna magana da masu lafiya muke. Ko dai yana cikin su ne wo, amma shi bai yadda ba.
Ina.
Kai baka da lafiya, rufi alqalamu anka. Mala'ika bai rubuta alkai, kai mahaukaci ne. Shi yasa ba da kai ake ba. Ana neman mazaje ne masu ƙarfi imani, wanda zai ce ni dan Tijjaniya ne na imani, ko wanda ya ce ni dan sunna ne na imani, ba la ilaha illa ba. Kun rajulan ya mugaffal, zama namiji ka ce na imani ina wurin.
Amma kamar cewa ni ina tare da su amma ni ban yadda da kaza ba. Stupid fool. Ya kana tare da mutane, ya daga ce ina tare da su amma ni ban yi imani da kaza ba. Ina tare da su amma Suratul Nur da Allah ya ce azzaniyatu wazzani nan ni ban yadda ba. Kai ba musulmi ba ne. Ko dai ba? Wani zai ce wani kawai yana tare da Ahlus Sunna, yana tare da musulmai, ni ne karmoni, ni da su guda ne. Amma babiya yan siya zani wa zani min kahu. Da Allah dattijo akwai musulunci? Maluma suka ce duk wanda ya kara harafi guda cikin Qur'ani da gangan ko kuma ya rage da gangan, kafara, kafiri ne. Balantana ka fidda wani imani sukutun aya ka ce baka yadda ba. Da gangan ba sa ana kuskure. Wanda ya kuskure ba da shi ake, amma wanda ya kara ne da gangan, ta'ammudan da gangan, haka ana mai bayani ya ce haka ne, sunan shi arni. Amma ana yana karatu ai kuskure ko? Ana ku yanzu ma araran mun ga yayi kuskure. Ya ce wa ma alar rasuli, wa ma alar rasuli ko ba kan alar rusuli ko mai faɗi ne ko yayi kuskure, shi ku kai ko ƙyale shi ko daidai ne ba daidai ne ko ba daidai ba? Ya ku ƙyale shi, yayi kuskure kuna ƙyale shi. In yayi kuskure shi ku jawo shi ya gyara. Kun gane karatu? To kaga ai wanga kuskure an ya ce kamar ya kafirta ko dai? Ya ce yau abin kaina yake. Ba shi ba ma, mu ma muna kuskure. Ne wani ya taɓa turo min video ya ce malam ka ce kaza, na ce kuskure ne, na gyara. Na je na gyara. Ana yana jan Qur'ani, hatta ma Sudais yana jan ayoyin Qur'ani cikin bin abin nan yana kuskure. Balle kakan mu Huzaifi shi ma haka nan yana kuskure. To ba wannan nake faɗi ba, kar wani ya je ce an ce kai kuskure, a'a da wannan ba. Wanda ya zauna da gangan ya doki harafi ya kara ko ya fitar, ana mai bayani ya kiyaye ya ce haka ne, kuma ana ce ba haka ba ne, ya ce haka ne, ba haka ba ne, ya ce haka ne, to kafiri ne.
Allahu Akbar.
To balantana wanda zai ce kamar ina tare da su amma bai yi imani ba, sunanka munafiki. Allah ya kare mu da munafukai. Ta shine malai ya ce fa naqulu lahum Allahu akbar. Abin da ke da daɗi cikin shar'u sunna ga duk abin da za ku ga na faɗi, ni sharhi nike yi, ni nakalowa nike yi. To shi sa yanzu irin wanda suke cewa mu duka guda ne, mun hadu da ba mu gane ba ne, yanzu muka gane, ni ina nan ina nan, in ji Fauzan ya ce fa naqulu lahum, za mu gaya muku. Wanda suke cewa mu zo mu gamu mu duka mu yi guda. Kun gane? Yanzu kowa faman shi kenan. Najeriya fa yanzu interfaith ake yi. Ko ba ka ba? In an gamu haji ana gamuwa da yan bid'a, ana rungume rungume, mu duka guda ne, za yi musabaka a zama guda, kowa wai ana so a zama mai guda. To Fauzan Fauzan zai raddi. Fauzan Fauzan zai me? Zai raddi. Ya ce eh, in kuna son mu zama guda, ga yanda ake musulmai su zama guda. Eh, akwai hanyar zama guda.
Na'am.
Wallahi akwai hanyar hadin kai. Hadin kai. Billahi al'azim akwai hanyar hadin kai. Akwai yadda za a wayi gari musulman Ghana duka mu zama guda. Ya za mu zama guda? Fauzan al-Fauzan dai bayani, ja mu je.
المسلمون لا يتوحدون إلا فنقول لهم.
A'a, ce fa naqulu lahum. Yace za mu gaya musu. In ji wa? Fauzan al-Fauzan.
Allahu Akbar.
Yace zan gaya muku, ya ku malumman Najeriya da na Ghana da samari da kuke cewa a hada kan nan, Fauzan Fauzan ya ce eh, ana hadin kai, ga yanda ake hadin kai. Sheikh Fauzan, ya ake hadin kai?
المسلمون لا يتوحدون إلا على عقيدة صحيحة.
Fauzan al-Fauzan, ya ake hadin kai?
المسلمون لا يتوحدون إلا على عقيدة صحيحة.
Sheikh Fauzan al-Fauzan, ya ake hadin kai?
المسلمون لا يتوحدون إلا على عقيدة صحيحة.
Yace al-muslimuna, ya ce kun ga musulmai ko ina suke, Ghana, Najeriya, Kumasi, Accra, Sokode, Togo, Lome, ko ina, la yatawahaduna, ba su hadin kai sam, ba iya hada su wuri guda sam. Ahlus sunnan Ghana, inji Fauzan Fauzan, ya ce a gaya muku, al-muslimuna, musulmai, la yatawahaduna, ba iya hada su wuri guda. Ahlus sunna, ɗan izala, Najeriya, inji Fauzan Fauzan, ya ce a gaya muku, musulmai ba iya hada su wuri guda, shaidai me?
إلا على عقيدة صحيحة.
She kan aqida kubutatta, aqida ingantatta, shine ne Allah guda ɗaya, manzon Allah abin bauta, salatul fati salatin banza, salati ibrahimiya na gaskiya.
Allahu Akbar.
Illa ala
عقيدة صحيحة.
Yace illa ala aqidatin sahiha. Sai dai kan aqida, aqida ingantacciya, Aqida kubutatta, aqida authentic shi ke hada kai. Musabaka bai hada kai, taro bai hada kai, haji bai hada kai. Me ke hada kai? Aqidatun sahiha.
Allahu Akbar.
To yanzu abin tambaya shine, menene aqidatun sahiha? Aqidatun sahiha shine ayi imani wurin Allah, wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Kowa ya ajiye abin da yake da'awan Allah ne, ya zo ya kama Allah shi kare. Kun gane ko? Shehu Tijani ba Allah ba ne, Shehu Ibrahim ba Allah ba ne, namu nan Rasul Jarima Gana ba Allah ba ne. Ko ina kuma shi kowa ba Allah ba ne. Wane ne Allah? Ilahukum ilahu wahid.
Allahu Akbar.
Shi kare. Sannan bayan aqidatu sahiha shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi sa na farkon nan la ilaha illallah kenan. Muhammadun Rasulullah shine ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa jitinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bad Allah illa bima shar'a man Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah shine la ahad yastahiqu al-ibada ko kuma la ma'budu bihaqq illa Allah. To yanzu zan tambaye su ɗan dariƙa sun yarda da wannan? Shi sa kan mu hada kai she sun sake aqidan Tijaniya, sun kama aqidan Ahlus sunna sannan mu hada kai. Amma ba wani taron duniya da zai hada mu. Ku ga mu haji, ku ga mu Abuja, ku ga mu Accra, ku ga mu nani ko ina, ba hadin kai she aqida mai kyau, she zuciyan kowa ya ajiye, kowa ya tabbatar da Allah. Amma ba wani wayo, wani dabara, wani kuɗi, wani matsayi, wani wai ayi wani dariya, dariya bai hada kai. Ka ganin da riga bai hada kai. Abin da ke hada kai shine aqidatun sahiha. Baba suna da masha Allah masha, bai hada kai. Me ke hada kai? Aqidatun sahiha. Sai malam ya ce me?
العقيدة التي جمعت الصحابة.
Yace aqida sahiha ita ce aqida allati jama'at as-sahaba. Sahabbai da kake ganin ga kai Fauzan, Allah kiyaye ka. Yace sahabbai da kake ganin ga aqidan da ya hada kansu. Tambaya nan shine, Sheikh Fauzan, a da sahabbai ba su da hadin kai ne? Yace a da ba su da hadin kai, kowa na zaman shi.
وكانوا متفرقين.
Wa kanu mutafarriqina min qabli dhalik. Gabani aqidan nan ta sauko, sahabbai kowa na zaman kanshi ne. Aus daban, Khazraj daban, Qurayshawa daban, Banu Asad daban, Banu Tamim daban, Banu Uqayl, Banu kaza, Banu kaza, Gasasina, kowa daban-daban, kowa na jiji da kanshi. Kai barin ga muku ba, hatta Aus da Khazraj, Aus da Khazraj, shi Aus da Khazraj babansu guda ya haifi yanga. Aus da Khazraj suka girma, suka hayyafa, wanga ga kofan wannan, wannan ga kofan wannan. Aka yi wani gaba, wani saɓani ya shiga tsakaninsu, suka kashe juna, suka yi yaki for 120 years. Ba hada kai, kowa ba aure, ba cin abinci, ba shiga unguwan juna, ba dabaran da ba yi ba hada kai. Irin masu wayonku na Ghana nan suna da wannan dubu.
Na'am.
Kasa akwai masu wayo, akwai wanda wai yanzu no, you know, yanzu mun muka ga technology, akwai su duka suna da shi dubu, amma ya ki me? Ya ki hada kansu. Kowa na da wani ya zo shi fara ya haka zan hada kan ba ka iyawa, domin kai kanka baka nasu ba, baka kinsu ba, ya baka ka hada kanmu.
Wallahi, wallahi.
Shi dai ka gama yan bid'a kai wasa da su, amma mu Ahlus sunna ba wasa da mu. Ko me ka faɗi muna buɗe ido ne kai mu duba. Ka san abin da sa muke da bahaushi, in an yi karatu shi mun bincika. Kun gane? Yanzu da wani dai sauko ba ko ya sauko yayi karatu, ahli sunna shan gungu da littafi, a ce manzon Allah ya ce al-ilmu ka turab, she mu buɗe littafi.
Allahu Akbar.
Hadisi ya bullo cikin wikin ga al-ilmu ka turab, al-ilmu ka turab nan ya ce manzon Allah ya ce al-ilmu ka turab. Na ransa da Allah da zai fi da raina, na kuma ransa da Allah da zai tashi alkiyama, na ransa da Allah da zai kai ɗan aljanna aljanna, ɗan wuta wuta. Ba al'ilmu ka turab cikin hadisin manzon Allah.
Wallahi.
Ba shi.
Manzo Allah bai taɓa faɗi ba. Kuma manzo Allah ya yi shekara 23 years bai taɓa buɗe baki ce al-ilmu ka turab ba. To kaga mu ahli sunna mun bincika. Amma yanu aha mu ba wawaye ba ne.
Kwarai. Amin.
Zaka muna raddi ka kawo hadisi she mu je mu bincika.
Wallahi.
In muka je muka gani ya inganta she mu yi me? She mu ce mun gode. Da muka je muka duba ba al-ilmu ka turab. Kisa ya rajul الحديث لم يثبت، الحديث موضوع، لم يثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال العلم كالتراب. يا رجل تراجع تراجع،
Sise, Allah ba da lafiya.
لم يثبت، لم يثبت، تراجع يا أخي. Manzo Allah bai taɓa faɗi. Shi sa dawo ka ce manzo Allah bai taɓa faɗi wannan kuskure.
Kawai.
Shi kenan ya kare.
Tuba.
Kawai kawai. Amma yayi. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allahu Akbar.
إذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. Ilimi in kana karatu kai kuskure da an maka bayani shi ka dawo rakiya ka gyara tun baka kai gaban Allah ba, tun gabanin mala'ika mutuwa bai sauko ba. Ka ce alaiha 19 kuma damirin nan ya udu ila mai Qur'an. Ba haka sam bai faru ba. Allah bai ce alaiha 19 da Qur'ani yake ba. Alaiha 19 nan ba sahabi da ya tafassara haka nan. Imamul Baghawi, Ibn Kasir, Imamul Qurtubi, Imamul Mufassirin, Imamul Tabari, ba malamin da ya tafassara shi haka nan. She ka faɗi aka yi gyara, komo ka ce na yi kuskure.
Kawai.
Amma me? Saboda yana tare da jahilai.
Eh.
Ce to mala'ika mutuwa ya zo. Ka gani sun yasu ne sun ƙwace ka ko ba sai su ƙwace ka. Alaiha 19 kuskure ne. Al'ilmu ka turab bai inganta ba.
Sise.
Bashi manzo Allah yayi maganganu ilimi, ya kawo hadisai, ya kawo fadalan ilimi. Kai akwai inda Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama wallazina utul ilma darajat.
Allahu Akbar.
Ko eh aka ne take wallazina utul ilma darajat innama yakhsha Allah min ibadihi ulama.
Na'am.
Wanda duka ayoyi ne da hadisai da ke nuna me falalan me ilimi. Amma al-ilmu kat-turab lam yathbut, ba hadisi ba ne, ba wanda ya taba ji, ba sahabi da ya taba ji. Kusan ma a fara jin shiga nan gani.
Eh, wallahi.
Gana aka rawaito shi kuma gana aka yi bayani shi. Ko ba ka? Kuma in na yi kuskure sha za ce mana Anas kari aka ke kai kuskure. Kuma a sa hankali fa. Kun ga bayanan ga, kun ga magana da nake yin ga. Kiyama shi na sai a gaban Allah kai. Duk abin da nake faɗi na Allah ya tare ni. Allah ya tare kuma Allah ya tare ku. In dai Allah ya tare mu akwai bayani ko ba bayani?
Akwai bayani.
Akwai jawabi ko ba jawabi? Shi yasa nake gaya da malumman mu na Ahlus sunna, ba ma masu saurara ba, ba ma mu almajirai ba, malumman da suke ta tattaunawa kan hadisin inna abi wa abakan nan. In da ka shiga ma hadisin nan, na farko abin da nake son kai istihdar. Duk malamin da zai shiga cikin wannan hadisin yayi bayani, ya baje kole, tuna kai bayani gaban Allah.
Insha Allah.
Tuna kai me? Kai bayani gaban Allah. Sannan kuma ka sani fa wallahi wallahi bayanin da kake yin nan mutane da yawa zaka aika saƙon. Irin wanga Allah bai ƙyale ka.
Sama.
In kai kuskuren ka yayi, amma in ka zo ka zauna ka ba da ilimi, ka kuskurantar da wani, ka ce ga abin da manzo Allah ke nufi, kuma manzo Allah bai faɗi ba. Manzo Allah ya ce la takzibu alayya fa innahu, ko manzo Allah ce kakku min kariya, domin wanda ya min kariya yani jinnara wuta zai shiga.
Ikon Allah.
Manzo Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya min kariya da gangan. Shi hadithin nan gashi loud and clear, shi ko ka zauna ka fidda shi kai bayani, ka nuna gwaninta, ka nuna gwaninta, ka bar mutane wurin dubu suka yadda, shi aka je gaban Allah ga ka ga manzo Allah ce ba haka nake nufi ba. Ya zaka kare? An kare lafiya.
Ah.
Shi sa duk malamin da zai shiga cikin hadisin, ƙyale mutanen Ghana da Najeriya da jahilai, Tuna da Allahnka yanda kake kallon sunna haka Allah zai maka, zai tambaye ka maka bayani kai Allah bayani.
Allahu Akbar.
Duk malamin da ya shiga cikin hadisin yayi bayani.
Na'am.
Ya Allah muna roƙonka kiyama ka kawo mu ga ka gashi, ga mu gashi, ga mu gashi ga ka.
Amin. Amin.
Don hadisin an ɗauki an shafa wasu kiyayya.
Eh.
Ko ba ka?
Na'am.
Wallahi wasu sun yi fassara suka ba wasu bakin jini. Kamar Dr. Idris sun yi aka wani samu bakin jini. Amma shin nan inji nan mutane Ghana muna cewa ontijai ne. Kun san ontijai? Ban kula da ku ba ma, ban bari.
Sasiya bai.
To shi haka yake. Shi yasa duk wani hadisi da kake son ba mu ba ruwan mu. Mu dai hadisin ya me ya inganta kuma mun imani da shi. Amma kai da kake da wani fassara daban ba masala yi kiyama mun gaba gaban Allah. Mu duk abin da manzo Allah ya faɗi ya muna bai muna ba, hankalinmu ya ɗauki, hankali bai ɗauki ba, akwai ban tausayi ba ban tausayi, in manzo Allah ya faɗi mu mun yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'anan ta'atu fima amarki wa tasdiqu fima akhbar. Duk wanda ke cewa, duk wanda ya ji hadisi manzo Allah na cewa kai, in kaga mutum na cewa ni hankali na bai ɗauka, wallahi ka ga wannan mutumin nan inda yana nan manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj sai ya ce hankali shi bai ɗauka.
Bai doka ya shiga wallahi.
Kun ga wanda ke ana ce manzo Allah ya faɗi ce ni ban gamsu ba, to irin su ne da manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj, irin abin da Abu Jahl ya yi ma manzo Allah haka zai ma manzo Allah. Domin Abu Jahl ya ga da manzo Allah maganan kanga hankali bai ɗauka, shi yasa irin magana Abu Jahl suke yi.
Kakan shi.
Kuma kun sani ba mu kiyayyen kowa, amma wanga dole mu yi bayani, ko shi bai yadda ba al'umman duniya su kuɓuta.
Allahu Akbar.
Sannan ma hadisi ba wanda ya tambaye ka, kaga in an tambaye ka wani abu ne sai ka zo kai me, amma kowa bai tambaye ka ba.
Wallahi.
Batun baban manzo Allah, baban kowa ko bai tambaye ka ba. Abu shin an tambaye ka ba tambaye ka ba.
Eh.
Mutanen Ghana ba wanda ya ce kamar na yake, kowa bai don Allah kun ga mutanen Ghana su a gwada muna wannan baban manzo Allah yake, kowa bai tambaya ba. To in ba tambaye ka ba kullum wato akwai manufa ke. To ba batun Ghana ya dame mu ba, ba batun Facebook ya dame mu ba, ba batun zage-zage da cin mutunci da ba shi dame mu. Abinda muke so ne mu gamu gaban Allah. Eh kuma Allah uhkum bainana wa bainahum bil haqq wa anta khairul hakimin. Ya Allah ba ruwanmu da mutanen Ghana, ba ruwanmu da wasu mutane da ke saurara Facebook.
Allahu Akbar.
Mu abin da muke cewa ne ya Allah kan wanga al'amari mu mun yadda kai hukunci tsakanin mu da su tun nan duniya gaba na ta tashi kiyama.
Insha Allah.
Kawai abin da muke so ke.
Allahu Akbar.
Mu ba mu addini da wasanni.
Sam.
San kana da manufa to nan ga gindin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne.
Samma.
Bi wa'ansu wawaye kan Facebook su dora ka cikin halaka. Allah kare baki da.
Amin.
Fauzan al-Fauzan ya ce fa naqulu lahum al-muslimuna la yatawahhaduna illa ala aqidatin sahihatin al-aqidati allati jama'at as-sahaba. Malan ya ce musulmai duk wanda ke neman hadin kai ba su hadin kai sam. Muka ce ko ya ce eh, shi muka ce malam to muna neman hada kai ya za? Yace illa ala aqidatin sahiha, shi dai da aqida kubutatta shike hada kai. Kuma in za hada kai da aqidan nafa ba she mun yi mitin Asabar da Lahadi ba ko an yi taro ba, a'a, in kai ka yadda Allah shi kare ne, ni ma na yadda, shi ma ya yadda, shi kenan ai me kenan, automatically an hada kai.
Ah.
Automatically ai me an hada kai, ba neman wani taron da za hada kai.
Ah, da kai.
Dan Allah zan tambaye ku, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yanzu karatun ga da muke zaune ai ga mutane cikin masallacin ga, akwai wanda muka kira ya zo,
Eh. Ah.
akwai wanda muka call, akwai wanda muka aika gidan shi.
Ah. Samma.
Kowa ya gano kamar wanda ya zauna nan ga duka bi mana zuciyar shi na rataye yana son ya ji wanga karatu. Automatically kan mu zo mu hadu nan ko hakan muka yi imani da Allah, automatically za mu hadu.
Allahu Akbar.
Ba mu need wani ya kira mu, ba mu need wani babban taro, ba mu need mu ga mu Arfa, ba mu need mu ga mu Mina, ba mu need a taron musabaka.
Sam. Sam.
Automatically in muka yi imani da Allah, wallahi automatically mun zo mu ga mu me, mun zo mu ga mu kan shi. In muna son mu je America, ba mu cewa mu ga mu America, karɓi visa, karɓi visa, karɓi visa, karɓi visa, karɓi visa, mun ga munna.
America.
Amma wanda bai karɓi visa ba yayi.
Ah, bai zuwa.
She mutane 10 suka karɓi, she wasu 10 kuma ba su karɓi ba. She aka zo an kai border, ga masu visa za su. She kai ka ce mu ba mu samu visa ba, amma mu da suke tafiya ko muna so mu yi tafiya tare. Sai ce come on, are you mad? Are you crazy? Sai a ba shiga shaida visa. Haka kuma ba a hada kai shaida me? Shaida tauhidi.
Allahu Akbar.
Tauhidin hada kai, visan hada kai shine me? Tauhidi. Amma mu nan muna kallo gane a nuna wani a ce mai Allah, sha ce mu hada kai da su.
Ah.
Impossible.
Bai yi ma.
Bai yi. Bai yi. Wallahi masu faɗin ma sun san bai yi.
Wallahi.
Suna faɗi ne saboda nukura da hasada da wani abu ke cikin zuciyarsu. Amma don mutum na yana magana, wallahi ya san magana da yake na maganan banza ne. Amma yana faɗi ne saboda haushi ko kuma ya jiyar da wani daɗi. Ai kana ka sa magani bakinka, amma ba kana so ba ne.
Sise.
Ko dai?
Tabbas, tabbas.
Daci.
Yaji.
Ko ba haka? Wani abinci ma kana ci ba kana so ba ne, yunwa ya yunwa. To Allah kiyamu da wannan.
Sise.
Na'am, ja mu je Ustaz.
كما قال تعالى.
Yace she muka ce a'a malam, sahabbai a da rarrabe suke. Yace eh rarrabe suke, amma aqida ya zo ya hada su. Sai muka ce malam ta ina? Sai ya ce aya ne da Allah ya ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sai Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun.
Allahu Akbar.
Allah ya ce masahabai wadhkuru ni'matallahi alaikum, ai gabani haka wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Aya wa'tasimu ga dewa sun haddace shi, musamman waɗanda suke faman su hada kan al'umma.
Eh.
Allah ya ce wa'tasimu bihablillah, wa'tasimu bihablillah. To in ka ce wa'tasimu bihablillah sai ka fassara
Kawai.
menene hablillah? Shine addinin Allah. Menene addinin Allah? Shine Allah guda ɗaya.
Allahu Akbar.
Maluma suka ce hablillah shine alquran. Maluma su yi tafsiri daban-daban, su Abdullahi ibn Abbas, su Qatada, kowa ya kawo. Shi sa Allah ce ina son ku duka ku zo ku riƙa igiya guda ku kama. Muka tambaye sahabbai menene igiya guda, suka ce addini. Menene addini? Shine aqidatu ahli sunna wal jamaa.
Allahu Akbar.
Wala tafarraqu, ka ku rarrabu, ku kama Allah shi kade, ku kama manzo Allah shi kade, ku bar Shehu Tijani, ku bar Sheikh Ibrahim Inyas, ku bar Ahmad Gulam, ku bar su Khomeini, ku zo ku kama Allah da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala tafarraqu. Sai Allah ya ce da wayannan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan da ya hada kansu kenan, shi ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Inji Imam al-Baghawi ya ce da Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum, man hum? Yace ya ma'shar al-ansar. Nan ga da ansar Allah yake. Su wane ne ansar? Al-Aus wal Khazraj. Allah na gaya musu wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'man Allah a bisa gare ku. Allah ya muku ni'ima, Allah ke maka abu ya kare maka gori.
Dole.
Yace baka tuna da hancin da na baka, na baka kai, na baka kafa, an taba bayi ka ba ni na kawo ka. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira.
Allahu Akbar.
An taba baka ni na kawo ka, amma ni da kai da muyi gori lada ya kare.
Wayyo Allah.
Allah ke gori, ya munnuna alaika, ya munnuna alaika an aslamu, shace balillahu ya munnu alaikum, shace me?
أن هداكم للإيمان.
An hadakum islam. Allah ke gori, kai bai yi. In kai gori ko me ka bani, in kai gori lada ya kare.
Wallahi.
Amma Allah ke ce na baka, na yi kaza, na yi kaza, shin ai an taba baka?
Eh.
Allah ce da manzo Allah alam yajidka yatiman.
Siman.
Ya ce kai maraya ne, daukakan ga dukkan ga wani ne? Ji Allah. Ya ce da manzo Allah, ya ce manzo Allah, gabanin ka zama manzo kai kaza ka zama kaza, Muhammad Muhammad, yanzu duniya ko wannan ba waye mai da kai wannan?
Allah.
Allah ni ne. Alam yajidka yatima fa'awa. Da Allah jiya ni da ku abin da yau muke da shi she muna da shi. Waye ba mu? To shine Allah ya ce yanzu kun hadu kun zama mutanen kirki. Insha Allah ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'man Allah a bisa gare ku. Kamar suna tambaya wan ni'ma ne? Na'am. Iz kuntum a'da'a, ay iz kuntum a'da'an qabla al-islam, kuka kasance makiyan juna gabanin musulunci. Duba, they hated each other with passion. They disliked each other. They were into unfinished battle. Suna kin juna, suna kin juna da wani passion. Kai in baka da kiyayyen Aus ko kuma in baka da kiyayyen Khazraj, kai munafiki ne. Ya kamata automatically in ka girma, ka girma da kiyayyen Aus ko kuma ka girma da kiyayyen Khazraj. Sannan duk abin da aka shirya da musu, kana girma kai ma ka shiga ciki. In aka samu dan Khazraj shi kada kashe shi za yi. In an samu dan Aus shi kada me kashe shi za yi. Yaki ne fa. Har ma suka je suna neman alliance, suna fita waje, kowa na neman wanda zai pledge allegiance ya samu alliance ya zo ya yaki dan wanshi. Ai shi sa ana iya fadan gida ba kyau, fadan gida ba kyau. Ya yi lakani fa yaran su suke haka. Shi sa suna cikin Madina, Aus wa me wa Khazraj. Shi Allah ce iz kuntum a'da'a, a lokacin da kuke me makiyan juna, ba ku son juna. To ya yau gashi nan kuna son juna. Shi Allah ya ce eh waye wannan?
فألف بين
Fa'allafa bayna qulubikum, allafa bayna qulubikum, ya hada zukatanku, aka wayi gari ba kiyayya, yanzu kuna son juna. Eh yanzu kiyayya ya kare. Ya aka yi Allah ya hada soyayya, ya hada tsakanin su, zuwan manzo Allah, shi manzo Allah ya hada kansu. Shi yasa me ke hada kan al'umma? Me ke hada kan al'umma?
عقيدة.
Aqida. Aqida. Makka an yi an yi an kiya, an kira masu sulhu, an kira, an kira, an yi dabara, bai yi ba, she aqida ya zo hada kai.
Allahu Akbar.
Ashe aqida hada kai yake yi.
Na'am.
Shi yasa in kuna son mu hada kai zango, kowa ya kama aqidatu Ahlus sunna, mu hada kai.
Allahu Akbar.
Kan mu hada kai zango, shi an bar Tijaniya, an bar Shi'a, an bar Ibadiyya, an bar Ahmadiyya, da mu duka mun zama Ahlus sunna, automatically ne an hada kai.
Eh. Wallahi.
Wani ya ce impossible, to shi ma mu za mu gaya maka impossible, impossible.
Allahu Akbar.
Bai yi, in bai yi to mu saura haka nan.
Wallahi.
Ko dai yanzu aka ce ma wani, yanzu misali, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Yau da na so yi karatu da sai amma dole ta kawo misalan.
Kwarai.
Yanzu kama a ce ma limamin Kwatkwalawa da sarkin Kwatkwalawa, kun gane?
Na'am.
Shi sarkin Busanga ya ce sarkin Kwatkwalawa, bar sarautan kan nan, sannan kuma bar limancin kunnan, ku zo ku shiga ƙarƙashin Busangawa, mu hada kai, ni liman Busangawa, ni shiga sarkin Busangawa da liman Busangawa, tafi da ku duka. Yayi.
Samma. Kira ya kenan.
Misalin da ne ga Kwatkwalawa sun ce ya malam wani irin ma misali kenan, ko haka ba? Sai kuna ganin me? To mu ma haka ba mu gamuwa da Tijaniya Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
In ku kabilu gaba ku gamuwa ko? Dan Allah an aika akwai problem.
Ah.
Ya sake kwala.
Sauki ma kenan.
Kwala ya hana wani abinci. Ko kuma a'a she dogon bawa su ce da Farfarawa da Walawa da Nanumba da Konkomba
Musawa.
da Sisala da Gwanjawa, she dogon bawa su ce kowa ya bar sarautar shi a shigo ƙarƙashin yana. Don Allah ya mamura ya yarda. Eh? Sannan kuma sarkin Bongo, Alhaji ya sunan sarkin wurin kunna. Eh? Akwai Bongo, sarkin Bongo na wurin Farfarawa kenan. Ya yadda? Bai yadda, ya ce mu Farfarawa ne. Ya mamura ce ni ne na Gwanjawa. Wanda ya ce kuma ni ne na Gwanjawa, yana kuma ce ni ne na me? Ni ne na Dogon Bawa. Kowa ya saurayi a yi nashi. To mu ma Ahlus sunna Tijaniya ku saura ku yi na kuma Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Duk wanda ke son ya hada kan mu Ghana, ya Ya je ya daudoko sarakan nan duka, su duka su shiga ƙarƙashin guda.
Eh.
In kai kai wannan, sannan ka zo wurin Ahlus sunna.
Salafu salih.
Yayi. Yana musu kan suna da wayo. Kaga da mun set example, shi ku gane kamar me wawaye ne. Duriba mathalun fastami'u la. Da an shi ba maka misali, shi ka gane kamar lalle wallahi in ba don ana zama masallacin ga da muka je fagen ma inda ake neman kuɗi ana takawa, ka san kai John ne.
Allah Sise.
Ka san kai John ne. Amma saboda me? Kitabu sunna.
Sunna.
Muna zaune wuri da an shirin ke gana kai kamar kana da wayo. Wallahi wallahi baka sani ba ne, wallahi baka sani ba ne, wallahi. Fazil filda da yanzu aka dan samu kamar wani ya zo ya zauna mu tashi. Haba malam.
Sise.
Ba ka ga yadda ake cin duniya. Ka san kai small boy ne. Kai baka ci ba, kai cin baka san duniya ba. Wurin nan da shai ka ba mu PhD wurin cin duniya. Gane kamar kai small boy ne. To amma lamarin addini dole a kama addini. Ai in ba don addini ba da abin da wani zai nan ba kyau. Ko dai irin kaga wannan wani rawa da yana abuwa da ma sai baka dariya, kaga cika bai iya yi ba ma.
Sise. Haka.
Ko dai sai ga bai iya ba, bai iya shirme kurum. To shine anna Allah ke gaya da Annabi Muhammad, fa'allafa baina qulubikum, ai Ubangiji Allah ya ɗauki manzon Allah, fa'allafa baina qulubikum bi ayi shay? Bil islam. Kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum bi ayi shay?
Qulubikum.
Bil islam, da musulunci. Na'am, sai Allah ya ce me?
ما الذي جمع بين
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ay fasirtum bi ni'matihi ikhwana. Manzo Allah na zuwa, akida na zuwa, shikenan automatically kuka zama brothers, kuka zama ƴan wayen juna. Allahu akbar,
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
To shine malam ya kawo ga aya, yana gaya ma wanda suke cewa mu duka guda. Yace ni malam Fauzan, ni Dr. Fauzan al-Fauzan, zan ba ku shawara, Nigeria, Ghana, Ouagadougou, Togo, Benin, in kuna son ku hada kai da aqidatun sahiha ake hada kai. Domin sahabbai ma da me aka hada kansu? Da aqida. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Yasa duk wanda ke son ya hada kanmu nan Ghana, musamman musulman Ghana, she mu ce mai to mu dai banda Allah babu wani Allah, sannan banda aqidatu Ahlus sunna ba mu yadda da wata aqida ba. Shi yasa je ka ga mu sauran. Duk wanda ya zo wurin ku koya mai, ku ce mu offer mu kenan, ka je ka ba su. In sun karɓi fine, ba su karɓi ba su je su ba mu wuri. Kowa ya zaman shi haka mu ga mu me har mu ga mu yi me mu ga mu gaban Allah. Kullun ya'malu ala shakilati fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila.
شكلتي؟
Na'am ustad, yanzu ja mu je.
ما الذي جمع بين الصحابة
Na'am.
من الفرقة والتناحر إلا هذه العقيدة؟
In ji Sheikh Fauzan al-Fauzan ya ce, mallazi jama'a bayna sahaba, da sahabbai suna nan rarrabe. Kun gane ko? Yace min al-furqati wat-tana'ur. Al-furqa shine me? Al-furqa wa rarrabuwa, sannan at-tana'ur at-taqatu wat-takhasum. Da sun yanke ma juna, suna jayayya, ana kiyayya. Sheikh Fauzan na tambayan malumman mu yanzu, yana tambayan almajiran yanzu, yana tambayan malumman Ghana da Ahlus sunnan Ghana da na Najeriya gaba ɗaya, mallazi nam jama'a bayna as-sahaba min al-furqati والتناؤر إلا هذه العقيدة. إن جي فوزان الفوزان ya ce ku ma wanda kuka taso daga Najeriya ko kuma ku da ka taso daga Ghana, kuna son ku hada kan nan, zan tambaye ku, sahabbai akwai abin da hada kansu ban da aqida? Yasa ba ku iyawa shaida aqida. Shaida me?
Kida.
Shaida aqida. Ba wani matsayin siyasa da zai hada kai.
Sama.
Kuma ka ji ma yan siyasa da su rena mu fa, sai ka ji wasu sun kira taro za su gama kanmu. Ban taba ganin reni kamar da ya kai wannan ba. Domin su 'yan siyasa ba a taba kiran taro za a gama APC da me?
PDP.
Da PDP. Ana haka suna yadda PDP daban, APC daban, suna gamuwa. Kun taba gani wai za a yi taro a kawo NPP da NDC za a hada kansu? Suna yadda. To ashe mun da su muna nan sun yi me kenan?
Rena.
Oyuwa ba ga shi da ba. Shi yasa in dan siyasa ya gaya maka a hannun son kai da wani, shi ka ce a'a.
Bar ni inda nake, yi nawa ya yi nashi. Yanda NDC ke gaban suke nasu, NPP suke nasu, mu ma bar mu haka nan, Tijjaniya su yi nasu, Ahlus Sunna su yi nasu.
Kawai.
Dan Allah bai gaskiya ba?
Ai gaskiya.
In kuna son mu hada kai mu zama guda, kuma ku hada kai ku zama guda, ba wani gwamnati NDC ba na NPP, ku zama guda. Sun yadda?
Ah.
Yanzu ma da aka winning ga ana kiran shi ne winner. Eh? Ba ku san faɗin nan ba. A'a, winner. In an ce, in an yi election an kare, in NDC ya win, NDC ne kawai. Yanzu da za a kira su a ce to NDC, aha, kun ga saboda Ghana mu zauna lafiya, kaza kaza, shi yasa John yi hankuri. Mu doko wani cikin wanda NPP saboda hadin kai, ya zai zama ka vice. Ya yadda? She mu ce aha, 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 kaga tafiyan nan tunda ministan nan ya kamata a garwaya a samu hadin kai. Shi yasa interior ka ba NDC, she ka doki foreign minister kuma ka ba mai NPP. Haka ayi haka har a samu mai hadin kai. Yayi. Ya ce kai. Yanzu muna faɗin ga sun ce come on, what's going on? To yadda kuka ga ba ku haɗuwa saboda principles kunna, haka mu ma ba mu haɗuwa saboda principles da methodology.
Allahu Akbar.
Simple.
So get it inside your skull.
Ya shiga.
Wato ya yi aiki, bai aiki kanku, amma ya yi aiki kanmu. Kowa ya yi nashi. In ka tashi ka je wurin, lokacin da kake son ka zo wurin mu ka zo.
Kawai.
In da ka je wurin su ka je. Amma wai za ka hada mu. Kai anya ma wanda bai san sabbi zuwa nasi ba, shi ne ya gama manya-manyan limaman ga.
Allah.
Ya yi. Shi sa kowa ya yi me? Ya yi nashi. Na'am. Shi sa mu kowa ya nashi, ba mu so wani rigima. Kowa ya zauna. A freedom of religion, freedom of association, freedom of me assembly. So let each and everyone practice his. Na'am.
التي هي معنى لا إله إلا الله.
Karshe shi mana ya ce aqida ita ce ma'ana la ilaha illallah. Bi ma'ana ba abin da ke kawo hadin kai shi me la ilaha illallah. Na'am Ustaz.
محمد رسول الله.
Muhammadun Rasulullah. Dama la ilaha illallah shine me ta'atu fi la ma'budu bi haqqin illallah. Sannan Muhammadun Rasulullah shine me ta'atu fi ma amar wa tasdiqu fi ma akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada Allah illa bima shara.
إلا بما شرع.
In ji Sheikh Fauzan al-Fauzan, Doktor Sheikh Fauzan al-Fauzan, fadilatu doktor al-Sheikh al-Allama Fauzan al-Fauzan ya ce ba abin da ke hada kai shari'a al-aqida.
Dole.
Aqida ne ita ce me la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Kowa ma Allah ne bai Salatul Fati a buge ta aje gefe, aje Shehu Tijani gefe, aje Shehu Ibrahim gefe, Khomeini gefe, Ahmad Gulam gefe, aje kowa gefe, akan manzo Allah.
Amma kawai.
Sun yadda? Sun yadda?
Ah.
To mu ma ba mu yadda. Ja mu je Ustaz.
فلا يجمع الناس إلا العقيدة الصحيحة.
In ji Sheikh Fauzan al-Fauzan ya ce ba abin da ke hada kan mutane shi aqida as-sahiha, ba zalla aqida ba, aqida ne as-sahiha, aqida na gaskiya, ingantacciyar aqida. Kamar aqidan Tijani aqidan ridda ne, aqidan shi aqidan zagin sahabbai ne, aqidan Ahlus sunna shine aqidan biyayyan Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
To shi ke hada kan mutane. Ja mu je Ustaz.
وأما أن يكونوا مختلفين في اعتقادهم فلن.
Malam ya ce ka zo ka gama kansu, amma kowa da fahimtar shi. Wannan ganin kowa Allah ne, wanga ko na ganin Allah guda ɗaya ne, wanga na ganin sahabbai ma mutanen banza ne, sannan manzancin nan ma na Ali ne ba na rarrabe. Akan ga an yi hada kanmu. Ana ce bai yiwa hada kanmu shi an komo mu duka mun yarda da abu guda. Yanzu kai ilimin da zaka hada kanmu da shi ma baka da shi.
Wallahi. Sam.
Baka haddace Qur'ani ba, baka haddace hadisai ba, baka san luga ba, baka san yanzu aka da za mu yi larabci minti 5 baka san nake larabcin da muka yi da sunna wani ya ce a ja fassara mai.
Sise. Eh.
Ko ne?
Haka.
To amma kai zaka hada kai. Yayi. Kai da kanka kana nema a hada ka.
Dole.
Kai da kanka kana nema mai a hada ka don kai cizon kurege ne. Ba kai ka hada kai. Da mu je.
فلن يجتمعوا أبدا.
Mana ce falan yajtami'u abada. Mai salatul fati da mai salati Ibrahimiyya lan yajtami'u abadan. Mai kowa Allah ne da ilahukum ilahu ahad bai mai ba su zama abu guda, lan yajtami'u abadan. Ko da kun yadda?
Ah.
Ja mu je Ustaz.
أما الاختلاف في المسائل الفقهية الاجتهادية
Malam ya ce amma akwai wani saɓani wanda yake mutaru Mu yi sabanin amma kai rarraba mu. Mana ya ce akwai sabanin da mun yi mu yi shi amma bai raba kai. Shi muka ce a'a malam, nan ka ce ba hada kai, ya ce eh, ba in dai ba aqida bai da kyau, ba hadin kai. Amma akwai inda za mu samu sabanin ra'ayi, amma duk da shi bai kamata mu rarrabu ba. Shi muka ce to sabuwan karatu, shi ya ce eh ku ci. Me ya sabon karatu Ustaz?
أما الاختلاف في المسائل الفقهية الاجتهادية.
Yace mas'ala na fikihu al-ijtihadiyya, wanda yake maluma suke ijtihadi ciki, suna fidda masail, suna fidda hukunce hukunce, wanda yake manzo Allah ya ba da wannan dama. In an ce masalan fikihu shine batun aure, batun sallah, batun azumi, batun alwala, batun wanke golaye, batun wankan janaba. Wani ya ce a wanke kaza, wani ya ce a fara kaza, wani ya ce a yi alwala a kare, an yi alwala an kare a zuba ruwa nan ga su uku, wanda ya ce a'a an zuba su guda, wani ya ce wani ruwaya an ce ai kaza, wani ya ce ni na, ya ce kai naka, kai ma yi naka. Ko dai?
Na'am.
Malai ce wanga bai raba mu. Masail al-fiqhiyya al-ijtihadiyya bai kamata ya raba mu ba. Fikihu bai raba kai. Na zo na kawo misali. Na Ustaz.
التي يحتملها الدليل.
Yace yahtamilu ad-dalil bi ma'ana fi ihtimalat. Kun ga akwai possibilities, possibility kaza ko possibility kaza. Wani ya ce akwai haka, eh akwai haka. Har zamanin manzo Allah, har zamanin manzo Allah ana iya magana guda amma ra'ayi uku ko fudu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce duka yayi. An fito Banu Quraiza, manzo Allah ya ce masahabbai duk wanda ya imani da Allah kai sallah shi ya kai Banu Quraiza. Wani sun sallar asar na kai suka jira suka yi, wani suka yi tsakiyar hanya, wani suka jira shi da suka kai Banu Quraiza. Yanzu Allah an samu sallah daban-daban nawa? Ra'ayi ƙoƙari suka yi ko ba ƙoƙari ba? Shi ake ce mai almasail alfiqhiyya alijtihadiyya. Bi ma'ana da ƙoƙarin su da za su yi sallar nan sun gyara manzo Allah na farko, na biyu ma ba su faɗi ba, na uku ma ba su faɗi ba. Su dai sun je ya ce musu kaman ka a yi sallah she in an kai na she kowa ya doki tunanin shi ya fidda amfani cikin maganar manzon Allah. Na farko ya yi sallah sannan ya fita gida, na biyu suka kai tsakiyar hanya, na uku shan da suka kai she su uku suka gamu gaban manzon Allah. Yanzu ana so a gane na farko yayi daidai ko na biyu ko na uku. She wance ya ce manzo Allah ka ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna illa fi Bani Quraiza au kama qala rasul. Domin Anas bin Malik in ya ja hadithin manzo Allah she ya ce au kama qala rasul, lafiya, she ya ce ai ko kuma kamar da manzo Allah ya faɗi, domin anya baka same shi haka na mai ya ce in kai haka lil ihtiyat. Almajir hadisi sun san me, sun san wanga, kuma ba wanda ke hankali da hadisi ya kai sahabbai. Duba Zubair bin Awwam, dan shi ya gaya mai, ya tambaye shi, yana da sunan shi Urwatu bin Zubair. Yace baba ina jin kowa na bayani hadisin manzo Allah, wani ya ce manzo Allah ya ce, wani ya ce manzo Allah ya ce, amma baba kai ban jin kana faɗi. Kun gane? Yace baba kowa na faɗin hadisi, wani ya ce manzo Allah ya ce, wani ya ce manzo Allah ya ce, wani ya ce manzo Allah ya ce, amma baba kai kade ban taba jin ka ce manzo Allah ya faɗi. Man na so a samu, tunda babana sahabi ne, ni man samu hadisan da babana ya me ya rawaito wurin manzo Allah. Shi ce baba ya kai baka haddace hadisai ba ne? Shi ce ba, ya ce yaro na ina son ka gane ba inda ya taka ban taka tare da shi ba, ba inda ya shiga ba ni da shi muka shiga ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duba kai Zubair bin Awwam, duba ana ce mai Zubair bi alfi rajul. Zubair na matsayin mutane sojoji 1000, in ya saya ya yaki 1000. Zubair bin Awwam shine farkon wanda ya saya bayan manzo Allah ya jefa mashi. Yace duba, ya ce ba maganin da yayi bai shiga kunni na ba, ba hadisan da ni ban ji ba, ba karatun manzo Allah da ni ba shi cikin kai nan ga. Sai ce baba to ya baka faɗi? Yace ina tsoro kada wurin faɗi yi kuskure, tashin kiyama in dangana wani abu ga manzon Allah ya zo ya tambaye ni ya ce Zubair ya ban faɗi baka ce na faɗi.
Yo Allah. Allahu Akbar.
Zubair Awwam wanda manzon Allah ya ce Zubair bin Awwam fil janna. Amma mu nan ga ko ana so ya magana ko har wannan cewa ni ba hankali na bai ɗauka. Manzo Allah yayi magana hankali ka bai ɗauki ba. Wanda ke nuna muna kaman baka da lafiya. Ni hadisin ga, ni fatawan ga, ni abin da musulmai ke yin ga, kana ji an damu da kai ne. Wani ma shi ce ni kamar shi in ka duba shi ma, in ka duba halittan ba wani halittan ƙwarai ba.
Wallahi. John.
Ni ana.
Shi ka yi ka duba, ba wani cin ƙwarai ba, ba wurin kwanan ƙwarai ba, ba wani mutumin abin kuma wai ni, ni, ni. Ko kaza bai hana shi gudu. In ya ce ma akuyar gidansu ya zo, bai zuwa.
Samma.
Amma wai ni, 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 ni nan bai da kyau.
Wallahi.
Kawai mu duka mu bari. Bai da kyau. In an ce maka manzo Allah ya faɗi abu, ka ce to mu dai duk abin da ya tabbata wurin manzo Allah mun yarda da shi. Wallahi, wallahi, wan kuka ana magana, musamman kaga an doko maganar ilimi ana yi, yan Facebook ga da duniya duka na ga muku, in kaga an doko hadisi ana yi, kaga ba fannin ka ba ne.
Quiet.
Kaga ba fannin ka ba ne.
Wallahi.
Duba, tuna da tashin kiyama, ka kan bakin ka kai shiru.
Simple. Akari.
Duba, yi shiru. Baka ji ba, baka ji mala ya faɗi, ya ce ni ba ruwana, sana'ansu ne. Mu dai ka gane ka kace ka gane ga, in dai ya tabbata manzo Allah na yadda, in kuma bai tabbata ba ban yadda ba, in kuma malam ya zo ya faɗi abin da Allah bai faɗi ba, ni ba ruwana. Amma ka ce muna bayan ka malam kaza kaza, ya baka mamaki. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya. Sha Allah ce faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amma yakunu alaihim. In kana tare mutane, kana tare mutane, Allah ya ce sun kai gabana, mun gani wa zai tare.
Wayyo Allah.
Kisan kaga malumma na gaddama, she kaga baka sani ba, kuma bai da alaka da kai, bai maka komi. Duba jajiki. Amma kai ka zauna ka ce na'am, yes, yes, kaza kaza na ka gani.
Eh.
Kiyama an nuna maka shi kadai ya kai kai kautan jahannama. Rubutu rubutu kan Facebook nan, akwai wanda rubutu shi ne kai shi wuta. Allah ya kiyaye. Shi yasa Allah kare mu baki ɗaya. She malam ya ce fala na'am ko Ustaz ya ce kaga shi abin da ke iya musaba amma ya hada kan mu, musaba amma kai rarraba mu, shine al-masail al-fiqhiyyah al-ijtihadiyya. Na'am Ustaz.
التي يحتملها الدليل.
Yace allati yahtamilu ad-dalil, in an ce ihtimal shine possibilities, anya possibility kaza. Da wani ya ce manzo Allah na yi farko, manzo Allah ce kai daidai. Wani ya ce manzo Allah ni ma sakiyar hanya na yi, manzo Allah ce kai ma kai daidai. Sannan wanda ya ce manzo Allah ni shin da na kai Banu Quraiza, manzo Allah ce kai ma kai daidai, kai kai daidai, kai kai daidai, kai kai daidai. Wanga shake ce ma me? Al-masail al-fiqhiyya al-ijtihadiyya.
الاجتهادي.
Yanzu kaga wani bai sani ba ma.
Eh.
Samma.
Ya fassara wanga bai fassara. Amma wai shi tara mutane zai musu bayani hadin kai.
You know.
To, na'am.
فهذا لا يؤثر.
Mana ya ce fa hadha la yu'athir. Irin wanga sabanin me la yu'athir. Irin wanga sabanin me la yu'athir. Za ga wata wani ya ce ni dai wurin ganin watan nan, ni ganin gane kurin zai da shi. Wani ya ce ni dai in ban gani ba, tun nan an ce sumu. Mun gane damirin da sauran musulman duniya nake ne ko ba ka ba? Shi yasa ni duk inda aka gani na yi aiki da shi. Wani ya ce ni bai yarda da kowa ba, amma na yarda da Saudiya. Wanda ya kai raba mu.
Sam.
Ya kai raba mu, kowa ya ne. Bai na shi. Kan wanga ba ce ma wani kafiri wani dan bid'a ko ka, kowa ya nashi. Ko ne? To amma shi kaga wani shi ya ƙyale batun akida, shi ya zo wurin fikihu yana fada.
Eh.
Ba wani ba. Ga inda zai fada. An ce ma wani Allah bai fada wurin. Amma shi ya zo, ku me yasa ba ku yi sallah ba? Mun ki.
Ba mu yi.
Mu Ahlus sunna ne, ba mu bin malamin bid'a.
Eh.
Samma.
Kuma kai baka ka kai wurin.
Allah.
Kun gane karatu?
Eh.
Masail fiqhiyya. Wani ya an mai haifuwa. Haihuwa namiji ba ana yanka rago biyu ba.
Eh.
Ta shani shi yanka rago guda. Ya yi daidai ko bai daidai ba?
Ya yi daidai.
Ya yi daidai. Wanda ya yanka rago biyu shi ma me? Ya yi daidai.
Ya yi daidai.
Akwai wanda za kama.
Ah.
Ni rago guda da yanka, me yasa ka yanka guda ba? Ka me yasa ka yanka biyu ba? Da fada. Wani ma ya ce duba, ni ban da ma kuɗin rago.
Eh.
Shi a sa suna, suna ya me? Ya shiga. Wani ya jira she kwana 7 ya sa suna. Wani ranar da aka haifi wannan ya ce inni sammaituha Maryam.
Gaskiya.
Allahu Akbar.
Akwai fada? Ba fada.
Ah.
Masail fiqhiyya. An kare sallar maghrib, wani ya tashi yayi nafila. She wani bai yi ba, akwai fada? Fada ce. Nafilan dole ne? Ba dole ba ne. Ya samu lada baka samu lada ba, ba fada. Amma wani ya ce Allah guda, kai ka ce kowa Allah ne, akwai fada.
Eh.
Tabbas.
Loud and clear.
Eh, akwai me?
Fada.
Akwai fada. Eh, dole akwai fada.
Akwai fada. Na'am Ustaz.
ولا يحدث فرقة ولا عداوة.
Mana ya ce irin wanga na yi baka yi ba, aure na yi kaza, na yi biyu, wani ya ce aure guda zan yi. Ko ba?
Na'am.
Shi ya ce ni biyu.
Wallahi.
Wanga ya ce ni uku. Wanga ya ce ni fudu. To. Da Allah, ɗaya haramun ne.
Ah.
Biyu haramun ne.
Sam.
Uku haramun ne.
Ah.
Hudu haramun ne.
Sam.
Ɗaya sunna ne ko?
Na'am.
Biyu sunna ne.
Na'am.
Uku sunna.
Na'am.
Hudu sunna. Shi yasa da Allah mai hudun ya ce kai ya baka mamaki, me yasa baka yi huɗu ba?
Na'am.
Wani ma ya ce duba ni ka ganga ban ma aure. Akwai fada.
Ah.
Amma ya gaji.
Wanga bai kai yayi ne ya raba mu ba. Bai yiwa ya raba mu. Aure ba dole ba ne.
Sama.
Ba dole ba ne. Amma cikinka na maka daɗi dole ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mala ya ce fa haza, ya ce fa haza la yu'athir wala. Don wani bai zauna shi ta kalle kalle, to kai dole ka je, dole ka je kai. Amma manzo Allah ce ya ma'ashara shabab, shi ce me?
Man istata'a.
Man istata'a minkum al-ba'a. Amma alladhi la yastati'u al-ba'a ya yi aure. Man istata'a, wanda ya ga dama ya iya. Ashe in baka iya akwai fada.
Sama.
Ni na iya, ni ban iya. Shi sai Ibn Taymiyyah bai aure ba.
Eh.
Amma ba wani malamin zamanin da kai Ibn Taymiyyah.
Sam.
Ibn Taymiyyah bai aure ba, shi yasa shi za ba shi hurul ini.
Allahu Akbar.
Dan shi bai aure ba.
Namiji.
Ya shagala da rubuce. Da Ibn Taymiyyah ma ya aure, matan shi ba ta samu ta mushi.
Eh.
Ai ba ta samu, yana ya busy sosai, rubuce-rubuce ga kalubalantar mushrikai da yan bid'a, ga yana yi da Yahudawa, yana yi da Majusawa, yana yi da yan bid'a, ga kuma Ahlus sunna da ke fitinan shi.
Yuru.
Shi yasa bai iya mata ta ce ha me yasa baka zo ba, me yasa na call baka ɗauki ba, me yasa ina magana da kai kana kwana baka tashi ba, me yasa baka wanke kaza ba, me yasa kashe kusfa baka yi kaza ba wannan time. Me yasa ka aje riganka baka ɗauki ka je ka rataya ba, ka zo ka aje takalmi nan ga me yasa? Ita bai da wannan time. Ibn Taymiyyah me ne? Ka gane? Kana kwana jefa maka kenshi kai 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 kai.
Ayyo Allah.
To ka gane Ibn Taymiyyah bai da wannan time na wasa wa hada la yuhdithu furqatan wala adawa.
عداوة.
Malai ya ce batun fikihu bai kamata ya kawo rarrabuwa da adawa ba. Ja mu je Ustaz.
لأن هذا اجتهاد سائغ.
Yace li anna hadha ijtihad, ya ce kaga wannan ijtihadi sa'igun jaiz. Sa'ig bi ma'ana me? Jaiz. Ijtihadin ga ni na yi kaza, ni ma ga yadda na yi daidai ne, ba laifi ba ne. Na'am.
لكن الاختلاف في العقيدة غير سائغ.
Amma saɓani cikin aqida ba dai bai yi wasan.
Eh.
Allah guda dai ne tak.
Loud and clear.
Sannan manzo Allah shine abin me? Abin biyayya kada. Aqidatu Ahlus sunna ita ce kubutaccen aqida.
Eh.
Kawai ya kare. Kaka ta cewa eh to su kuma ba wani su kuma. As-sunna al-islam wa sunna wa sunna hiya al-islam. Ya kare. Wanda bai mai bai je ya kawo babban transformer ya kisin shi. Na'am Ustaz.
ولا يجتمع عليه المختلفون أبدا.
Wanda suka saba kan aqida, malam ya ce abadan har abadan tutur ba su haɗuwa.
Eh.
Tijaniya da Ahlus sunna ba su haɗuwa.
Sam.
Tijaniya da ka Ahlus sunna Kala Kato ba su haɗuwa.
Bai yi.
Ahlus sunna da shi'a ba su haɗuwa. Shi yasa maluma Ahlus sunna inji Sheikh Fauzan Al-Fauzan ya ce a gaya muku in aqida ta saba la yajtami'una alayhi la yajtami'u alayhi al-mukhtalifuna abadan. In aqida ta saba ba haɗuwa. Ba haɗuwa ya yi daidai.
Bai yi.
Bai yi. Shine yanzu mutane suke son su yi nan. Daga Najeriya da Ghana duka shi ya bayyana. Yanzu tallan da ake yi kenan.
Eh.
Bai yi. Bai yi. Wai wani zai kawo wani taro, wani zai kawo dabara. Bai yi. Taro da dabara shine ka zo ka gwada musu wane ne Allah.
Eh.
Ko gane karatu? Shi yasa Ustaz ja mu je.
Na.
لا يجتمع المختلفون في العقيدة مهما حاول من حاول.
Ustaz ƙarami.
لا يجتمع المختلفون في العقيدة مهما حاول من حاول.
Don Allah ƙaramin kuma.
لا يجتمع المختلفون في العقيدة مهما حاول من حاول.
To yanzu bari ni kuma in faɗi.
La yajtami'u al-mukhtalifuna fil aqidati mahma hawala man hawala. In yaqulu Sheikh Fawzan al-Fawzan, la yajtami'u al-mukhtalifuna fil aqidati mahma hawala man hawala. Al-mukhtalifuna fil aqida la yajtami'una abadan mahma hawala man hawala. In ji Fawzan al-Fawzan ya ce waɗanda suka saba cikin aqida kamar Tijaniya da Ahlus Sunna, kamar Tijaniya da Shi'a, kamar Tijaniya da Ahlus Sunna da Kala Kato, kamar Ahlus Sunna da Kala Kato, Ahlus Sunna da Shi'a, Ahlus Sunna da Ahmadiyya. In ji Fauzan al-Fauzan ya ce ba mu taba haɗuwa sam, ko da wani mai dabara zai dabara bai yi. Ba malamin sunna da zai hadu Ahlus Sunna da Tijaniya, ba shi.
Sam.
Ba limamin sunna da zai yi wannan. Mahma in ji shi ya ce mahma, shi ya ce mai hawala man hawala, kowane ne, kowane irin dabara ne, in dai akida ta saba ba su haɗuwa. Yanzu ka iya kamar misali wani limamin suna ce zan gama ahli sunna, zan ɗauke su kai surin Tijaniya, kun gane ko ya yi da wa'ansu, amma ya zo Darul Hadis ya yi.
Sam.
Shi mu ce liman, kai da wanda za ku te ku tafi, mu ba mu zuwa.
Samma.
Wuri ta wuri ba ku yadda, mu ce ba mu yadda, lafiya. Shi mu ce yanzu ma kai ba limamin mu ba ne.
Ya kare. Kawai.
Lakum dinukum. Lafiya. Shi mu ce mu mun mai da kai liman ne saboda tafiyan Ahlus Sunna, amma tun da yau ka sallama ba me ba limanci, anyan tuwa anyan ciya.
Ba. Allahu Akbar.
Na san Hausawa na tambaya menene anyan tuwa anyan ciya. Yace tun da ba sai ba ba biya, sai an sai ai me,
Allahu Akbar.
sai an sai na sai kawo kuɗi, to ban sai ba akwai kawo kuɗi. In ji wani wani magana, amma wani magana zai amma mugun baki ne, barin bari. Kun san yaron kuma shi bakin malam. In ji Fauzan al-Fauzan, don ban so ne samu problem da ni. In ji Sheikh Fauzan al-Fauzan ya ce la yajtami'u al-mukhtalifuna fil aqida, wanda aqidan su daban-daban, kamar Tijaniya da Ahlus Sunna aqidan su ne, Ahlus Sunna da me da shi aqidan mu me daban-daban, Ahlus Sunna da Kala Kato aqidan mu me, Ahlus Sunna da Ibadiyya aqidan mu me, Ahlus Sunna da Ahmadiyya aqidan mu me daban-daban.
Sise.
In ji Fauzan al-Fauzan ya ce inda kuka ga aqidan ku daban-daban ga ba mu haɗuwa, ko da wani ya zagayo zai dabara ya hada mu, ba mu haɗuwa.
Sam.
Ma'anan maganan kenan.
Ya dace.
Ma'anan mai kar wani ya ce Anas ke faɗi, a'a, manhajin sunna ne. In akida ta saba, kiyayya ta saya kenan. Bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan, shi ce me hatta tu'minu billahi wahda. Ja mu je Ustaz.
لأنه يريد أن يجمع بين المتضادات.
Yace saboda lokacin da kake son ka hada wanda aqidan su ya bambanta, kana son ka hada tsakanin contradictions, wanga da wan ya hadu, impossible da possible sun hadu. Eh, ko kai akwai matsayin da kake ganin kai da wani ba ku gamuwa, ko dai yayi? Eh, don Allah zan tambaye ku,
Na'am.
kai ka yadda ka sa wandon na mace
Sam.
ko namiji ya sa wandon? Yayi. Wandon na mace daban, wandon namiji daban. Yayi. Yanzu kamar muna zaune ga shaya ce wai an doko blouse da komi za sa ne. Yayi. Kayan na mata daban, kayan me? Yayi namiji yanzu haka zan yi karatun ga kurum. Shi na baraka dunka min slit mai kyau. Na sa da abin gannan na sassa, na sa likunsu na liku na zauna. Lala yayi. Sai ce kai malam lafiya. Shan ce lafiya na sa kaya, sai ce eh amma ba kayan ka ba ne. A kaya ne ya tare jikina, ya tare jikinka malam, amma ba lafiya malam. Lafiya haka ne bayi Allah. Yanda namiji bai sa kayan na mace, na mace ba ta sa kayan namiji, haka Tijaniya da Ahlus Sunna ba su addu'a.
Sam.
In kana so ka hada, ko kuma yanzu aka malam, yanda kamar irin tefin da ake muna na England na. Ai tefin nan tefin ya sunan shi ne, tefin Turawa ne dan. Tefin da kuke ga da in an shiga, in ka shiga kai yana ne yanzu. Dan na ba shi yanzu ko. Dan ni na jima da shiga.
Da Allah zan tambaye ku irin tefin da ake yi na sunan shi na public nan. Ai kun san da duba daga ba ku ga an sassa wasu fila tsakanin su ba. Daga baya ka sa wannan da ba shi. Eh, da ba shi. Da an kashi rami rami ne kurun kamar an yi biyar nan. Shi sa da ka shigo in maza suka shigo na shafshe zauna. Kowa zama yake kuna kallon juna kuna kashi. Haka yake. Amma yaran yanzu ba su san shi ba da akwai shi. Oh, yanzu san shi ko. Sannan shi haka kuma biyu kun na ce biyu ne. Akwai na a ce female male ko ba ka? Aha. Shi yanzu shi muka ce to yanzu muna son haɗin kai. Yanzu muna kuma amma muna son haɗin kai. A haɗa kai tsakanin mata da me da maza. Shi yasa tefin na gama mu ne wuri guda yayi. Yayi. Shi mu ce shawon da ake wanka irin gidan wankan nan muna son a gama na mata da maza yayi. To haka Tijaniya da Ahlus Sunna ba su haɗuwa. In aka yi aka hada su to a zo a hada mu. Mun sa akwai shegun da ke so a hada. Amma akwai wanda suke so a hada. Wani shi daɗin shi ne. To da Allah hadawan hankali na ɗauka. To shine ina kawo muku misali don ku gane karatu. Shine malam ya ce la yajtami alaihi almukhtalifuna abadan wala ko ustad me li'annahu
لأنه يريد أن يجمع بين المتضادات.
saboda na mace da namiji in da ka hada na mace da namiji wuri guda daidai ne. Wurin wanka gida guda, wurin kashi guda yayi. An hada ma Trump ya zo ya ce yanzu ba America sun ce yanzu ma akwai inda ake zuwa kusfan ba bambanci tsakanin na mace da namiji. Trump ya je ya ce wallahi kariya ne, na mace daban namiji daban. Wurin da yana jinjina mai. Ya ce a namiji daban na mace daban. Ya ce namiji da har ma yanzu akwai wani sports an hada mata da maza. Ya ce shi tun da yana sarauta wallahi bugun bolin mata daban bugun bolin maza daban ba hada su. Hatta bol ma mata da maza suna gama ayi. Yanzu kamar misali yanzu haka bol ba kuna buga sallah maci ba, ana bugawa. Shai a ce shai gobe da zo gobe wa da wasu ba. Oh, an kare. Oh, kaga ni ban san wanda ake ciki. Na gode ma Allah. Ban san ai bol ciwo ne. To yau aka kare ko wa da wasu ka buga yau? Aba an ciwa ka ababu ma kuma ran ba. Allahu akbar. Shai bolin ga da za a buga jiya da dare gabanin yau, shai masu organize wanda suka organize match shai suka ce kama yan bobaye ku gobe da ku zo ku zo da mata, ababu ku ku zo da maza, saboda muna son a hada kai mata da maza su buga ball, ku mata su maza, kun yadda? Eh, an taba za a buga match team mata da team maza yayi, saboda akwai me, akwai matsala. To haka ne Tijaniya da Ahlus Sunna hada su rubuta akwai matsala. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Ya kamata ku gane. Yasa shiga yi wanga wai kaga wani masallaci wai mu da Tijaniya muke masallaci nan ga mu da a ba gaskiya ba ne. In kaga sun ga muri guda guda ya sallama nashi. In kaga sun ga muri guda guda ya ne. Duk inda kaga masallacin da duk kaga Ahlus Sunna da Tijaniya ke wuri guda, to ban son yi rantsuwa yi kafara. Ba ya yi ba iya a yi wa'azin akida.
Sam.
Malamin sunna da ke wurin bai wa'azin akida. Bai iya zo ya ce bid'a maulidi bid'a ne. Ko dai akwai shi. Ai akwai wanda suke cikin wannan organization Ahlus Sunna da Tijaniya ko. To ne in sun yadda in magana nan ga kariya ne, eh sabon sati Juma'a limamin sunnan da ke cikin masallacin Tijaniya suka hada kan nan yayi wa'azin maulidi.
Bai yawa.
Da yayi yana sauka raba masallacin. Saboda Tijaniya ba wasa suke yi ba. In ka taba su ba su yadda. Ahlus Sunna ne a taba shi kaji mu ce tare ba komi. Ba irin mu ba. Ba mu irin mu Ahlus Sunna ba. Akwai Ahlus Sunna dan an taba sunna bai damu mu, amma mu yana damu. Mu ko me zaka muna ba ruwan mu, amma ka taba sunna mu da kai mun te boot.
Eh.
Har ran da za mu kai mu kare.
Na'am.
Na Ustaz.
ولا يمكن الجمع بين المتضادات والمتناقضات.
Malam ya ce abin da suka saba ma juna ma bai yiwa hada suri guda, kamar na mace da namiji an hada suri guda. Kai duwa mu muna gida ma muna tashi. Ina jin kamar wurin ƙarfe 6 ne haka. Babanmu bai yadda mu maza mu shiga inda mata suke. Kuma umman mu guda babanmu guda.
Manzo Allah ma da kanshi ya ce in yara suka kai shekara nawa ne?
10.
7 ko 10 ne?
10.
7. To kaga an saba. 7 ne, 7.
Bakwai, bakwai.
Manzo Allah ya ce in yara suka kai 7 years, kana da yara biyu gida, shi suka kai 7 years, na mace da namiji. Manzo Allah ya ce raba kwana. A raba kwana. In ba haka, in kaga manzo Allah ya ce a raba abu, shi kake rabawa, to ka raba dole. Yaya da kani ne, yaya na ne, ba yaya ne ne. Yaya na ne. Manzo Allah bai san yayan ki ba ne. A wani wai yayan shi ne, to manzo Allah bai sani ba ne. Ke kin manzo Allah wayo ne? Ko cikin makon da manzo Allah wayo? Manzo Allah bai san yaya da kani ba ne. Kuma ba shi ne suka kai 13 ba, 14, 15 ba, 7 years. In kaga manzo Allah yayi magana abu, akwai illa.
Tabbas.
Kuma wallahi mun gani yara kanana in an bar su su kade irin ka zagaya nan, she kai ka iske sun tube wando suna mugun wasa. Ba ku taɓa gani ba? Nan ga an taɓa wasu bulala nan ga yara kanana, yara kanana fa suka tube suna mugun wasa nan. Wani ma cikin kwai su ma wasu ma su yi mugun wasa nan.
Mama ne dada.
Amma ku tada su, ku bari in manzo Allah ya hana ka abu, ka bari yi, sawayonka ka ta yi. Ai ya ce a raba, kai ka ce ba ka raba ko? Wallahi kunya ya bar ka raba wata rana. Ai mugun aiki da yawa, shi ne magana ne, kowa bai faɗi nashi. Kowa na da magana gidan shi. Amma wanda ba su ji wanga maganan ba, an yi masalo, an samu matsaloli. Amma kun san iyaye ba wanda suke rufe asiri ya kai wa kan iyaye. Amma an yi mugun ai, wallahi ba in manzo Allah ya ce kai abu ba kai ba, billahi alazim bala'i ya zo. Ƙarya kake yi. Wallahi in ka ce ni na yi bai komi bai faru ba, ƙarya ne, ka ɓoye ne. Don Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Allah ya ce ba waɗanda suke saba mai, ku yi hankali, ku yi hattara, in ba ku ji ba azaba ko musiba shi ya sauko muku. Yasa in ya ce a raba, ka ce yaya da kani ne ba komi, ka gani. She yaya da kani sun kawo maka diya. Sai ka ji wai cousin na ne. Har in dai an ce a raba yaya da kani, ashe cousin menene? Dangerous. Cousin na ne, cousin. Cousin shi ne ma dangerous. Domin sun yi, suna yi ma kowa bai sani ba. Ai cikin gidajenmu bala'i na ciki da yawa, muna rufa mu juna masu asiri ne.
Allahu akbar.
Shi san manzo Allah ya ce kai abu me kake yi? Shi san kuna da yara ƙanana, mata da maza, in sun kai shekara 7 ku raba wurin kwana. Shi sa nake gaya muku, in kana cikin single room, chamber and hall, mata guda, yara fudu, maza da mata, kai kara aure haramun ne kanka.
Ba ta kai ake ba.
Kara aure ne haramun ne kanka. Domin yanzu ya kamata kai ka samu ma inda za ka samu daki a raba, hatta ma yanda in kana sunna da matanka yara ba su sani. Domin yara da kuke ganin ga maza ne ba ruwansu, amma kaga mata, ma yaran mata, maza ne ba ruwansu. Shi namiji in man shi da baban shi na daki ba ruwan shi, amma kaga yariya na mace kama leke ne. Ai abu yawa kuma ku sani ba, mu mun sani, mu ana gaya mana mun sani. Shi sa dole a samu inda za a yi wurin kwana mai kyau, inda za a bambanta wurin kwanan umman da mijinta, sannan a bambanta wurin kwanan yaran matan, sannan a bambanta wurin kwanan yaran maza, sannan a yi tunanin kawo wata.
Allahu akbar.
Amma kai ba kai wannan ba, kuma kana cewa wallahi fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, ka ji dolo.
Allahu akbar.
Kai ba kai da an samu wani mentality ne wanda yake mai mentality na, it has nothing to do with Quran and Sunnah. It was bullshit. Bullshit ne a ce kamar mutum kana da mata da yara kamar fudu ko biyar, she kuna cikin chamber and hall, wai kuma kana neman mata ka yi aure. Bullshit. Bullshit. A mun ba mu wasa da tafiyar sunna, amma wanga bullshit ne.
Domin akwai sunna ba kai ka cikin gidanka ba. Sunnan me ya kamata in kai da matanka za ku yi sunna akwai asiri. Na farko wannan ba same shi ba tukunna. Sannan na biyu, yaran nan da ka kawo su cikin hallin nan suke kwanan nan, sunna ya ce a raba su.
Na'am.
Amma sun kai za su wuri shekara 10, shekara 13. Yariya shekara 13 fa ba ta sa kayanta shai dan wanta ya fita.
Bai ba.
Kuna cikin wanga ɗakin ga, ana cikin wanga halin ga, sannan kuɗin abinci ma ba kai ka bayar da kyau. Sannan wai kuma ka zo wallahi malam da an samu na wata.
Na gode.
Ka ji iya shege. Saboda Allah, don Allah zan tambaye ku, in yariyanka ke irin cikin wanga gidan an maka adalci?
A'a, ba yi ba. Ba yi maka ba.
Don Allah, mu ajiye kowa ba, mu ajiye kai ke nema, mu ajiye yariyan da aka aure ta take cikin wanga halin ga, indiyanka ne za mata wanga abin, ai ma yariyanka adalci? Shi yasa in da ku auna abu ku ta sa, you put yourself in those shoes. From there you get the reality. Shi yasa ku bar batun wai za kara aure, za kara aure, talaka.
Tal tal.
Talaka, talau talau. Yau ga wani kakanmu, tsohonmu, Alhaji Dan Tata ko Alasawa, ya cika yau. Yana da arziki $6.3 billion. $6.3 billion. An ce da zai fara buɗe banki, da zai fara buɗe bank account da Turawa, in ce kaga gold da aka sa cikin abin ga buhu aka ja ka buɗe bank da shi. Yau ga ya mutu ya bar duniya. Kudin da ya bari ya ce lahira. Aka saka shi cikin rami $6.3 billion. And I stand to be corrected. Domin kusan news ne yana zuwa ne kowa, amma mun ji dai he was a billionaire. Yesterday, he is a billionaire today. Abin, yesterday, he was a billionaire. He used to be a billionaire. Amma yanzu he was me? Da billionaire ne, amma yanzu ba na kuɗi. Ya kare. Yanzu aka na muku magana ga an bisa shi. Ba sa $1 cikin ramin kabarin. Na ji ma kama an ce wai Madina aka bisa shi ko? Madina, ban sani ba ko me gaskiyar magana, Madina. Ya mutu ya bar kuɗin. Ga arziki. Amma shi ka ji shirun ko? Masu kuɗin nan ba su rigima da yawa. Ba ka ganin matan shi kan TikTok, ba ka ganin yaran shi kan TikTok, ba ka ganin iyalan shi, talakawa ke yawo kan TikTok. Ba ka ga zai taro ya zo ya manna kan status, da su ana yi duka shirun. Kai lalle ya ce empty barrels. Empty barrels problem ne. Da mutane sun nan tara CD da dola kadan ba kwanciyar hankali, Facebook ko ina, TikTok ko ina, WhatsApp ko ina. Ya mutu yanzu kan ja bisa shi. Bismillah. To. Wato batun aure da na yi na wucin nan, kun san maza. Wani ya ce to shi yana cikin chamber hallin shi da matan shi da yara, shi ko wata mai kuɗi ta ce tana son shi. Wato yanzu shin nan ba shi za a kai shi ne. To irin wanga auren fa, shi ka je ka yi ba komai. Kaga ai fikihu kenan ko? Sai ka yi ba komai. Amma akwai matsala nan gida ko? Ya kamata tunanin ka ya zo kan wannan. Ko ba haka ba? Idan akwai wasu chop tea chop nama, sha doke shi a kai shi, ran da kuma aka yi matsala haka za a bugo shi komo. Ya shiga da leda ya komo da leda. Kusa bar mu karanta karan sannan mu tashi na.
فإذا كانوا يريدون وحدة المسلمين.
Malam ya ce ku da kuke son ku hada kan musulmai, Ghana da Najeriya da Afirka, ka san yanzu ana fama wa hada kanmu ko? Malam ya ce ga shawara, idan kuna son ku hada kanmu,
فعليهم أن يصححوا العقيدة أولا.
Malam ya ce wa'azi za ku yi ku gyara Kowa ya bar aqidan banza ya kama aqidan Ahlus sunna, sannan ku hada kai.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kai, wallahi ina son maluma sun faɗin gaskiya. Fadin gaskiya bai da wahala. Ko dai akwai wahala? Ustaz, ja mu je.
العقيدة التي كان الرسل من أولهم إلى آخرهم
Ita ce aqidan da manzanni suke kai tun daga farkon su har ƙarshe.
يهتمون بها.
Wanda sun ba ta muhimmanci fiye da abincin da suke ci.
ويبدأون بها.
Kuma da su fara wa'azi da ita ake farawa.
عليهم.
Tauhidi. Na'am.
عليهم أن يوحدوها أولا.
Malam ya ce ya ku malumman sunna da malumman wane ne da samari da kuke son ku hada kan mutane da kuke Europe, da kuke Germany, da kuke America, da kuke England, da kuke Ghana, da in kuna son ku hada kai, ku fara ku gyara tauhidi sannan ku yi ku hada kai. In ji Fauzan, الشيخ العلامة الدكتور فوزان الفوزان ya ce alaihim an yusahhihu al-aqidata awwalan. Na Ustaz.
فإذا وحدوا العقيدة اتحدت الأمة.
Malam ya ce bari in gaya muku ya ku wayannan maluma, da kun hada aqida, kun gyara aqida, kun hada ta wuri guda, automatically kun hada kansu. Mun gane ku? Na.
هذا إن كانوا جادين وصادقين في دعوتهم.
Malam ya ce inda gaske kuke, inda gaske. Yace wanga shawaran da na baku in dai da gaske ne, kuma lalle kun sa himma kuna son ku yi, ba munafunci ba, da gaske, to she kun gyara akida, she kai ƙoƙari ka fidda dan Tijjaniya cikin tijjaniyanci, ka fidda shi'a cikin shi'anci, ka fidda Kala Kato cikin kala katonci, ka fidda ibadiyya cikin ibadiyanci, sannan ka dawo da su kan sunna, sannan ka hada kansu.
Allahu akbar.
Haka suke yi, suna su yi haka na. Wani ma kan ya hada, wani ma ka duba duk maluman da ku lura da maluman da ke son hadin kan nan, wurin hadin kan ma she su zo suna adawa da Ahlus sunna. She su ta zagin mu, suna ba amma yan bid'a. Amma magana ya shafi mu sunna, oh, she kaga lokacin gwaninta ayoyin shi na zuwa, hadisan shi na zuwa, don mutanen ari, don yan bid'a su ga yadda zai ci mutunci mu da kyau. Duba in kuka ga malami zai fara magana, barin baku, zan baku strategies su ku gane su. Kowane ne kuma strategy shi kenan. Ni malamin sunna ne wa amma duba kun san munafukan cikin mu da kaga ya ce ni ahli sunna ne wa amma, to zai cuci sunna. Abinda zai biyo ba duka cutan ku ne, abinda zai biyo ba duka munafunci ne. A ni ahli sunna ne wa amma duba ba ahli sunna, amma ahli sunna ita ce gaskiya, komi bayan tabbata ne ya kare. Domin in an ce sunna ita ce musulunci. Akwai wani addini ko bayan musulunci? Amma mutum ya ce wallahi ni sunna ne wo, amma ni ban ra'ayin su, karya ne. Ai dama ba da ra'ayinka ake yi ba. Shi saka ga wasu samari da su fara cutan sunna. Wallahi ni ma ina cikin samarin sunna amma ban yi ra'ayi ba. To dama da kai ake, kai ne ma'auni, kai ubanmu ne, ko kai shi, ko kai ne kitabu sunna. Ni ba kitabu sunna ba ne, kai ba kitabu sunna ba ne, ni da kai duka an ce fa in tanaza'tum farudduhu ila Allah wa rasul. Amma shi kaga wani ya shiga cikin sunna, yana cikin sunna, yana cikin sunna, har kowa ya san dan sunna ne, shi ya juyo ya yi wani babban halbi. Ba ku lura ba? Da yawa samarin sunna sun cuci sunna da wannan. A san shi da tafiyar sunna har a yadda da shi, har maluman sunna ma su gan shi da wani kima, shi ya zo ya yi wani babban jin ciwo. To irin wannan barin gaya muku, ba wanda zai ji ma sunna ciwo, shi ya ji ma kanshi ciwo.
Gaskiya ne.
Yasa tafiyan gaba entertain kowa yanzu. In ka zo mu tafi, in baka zuwa jajiki ka ba muri. Wallahi ko yau muke alaka da kai, gobe da ka sake za mu yi kan ba ta a taka ka wuce ne kurum. In kana kan gaskiya ta tafiya, mu ko muna kan gaskiya mu ta tafiya, mu ga mu gaban Allah. Amma ba wanda wai tafiyan ga in ba shi ba yayi, karya kake yi. Ko ni nan da nake karatu gan ba ni an yi karatu, balantana kai da kake giri zakai kana ko ba ka ai me ai in ba mu duka me. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsal. Ni ku duka ko ba mu ai me ai. Wallahi shi ma cikin su, shi ma Ahlus sunna ne, amma kun ga yana ga musu gaskiya, kariya ne, ba shi cikin mu dan bid'a ne. Ko dai me maulidi dan sunna ne? An san an dan sunna da maulidi. Ja mu je Ustaz.
لكن هم يسخرون من الذي يتكلم في العقيدة.
Malam ya ce masu neman hadin kan na Ga abin da masu ke, inji Fauzan Fauzan, ya ce suna ba'a ne da waɗanda suke magana cikin aqida. Ustad, ya suke ba'an?
ويدعو إلى العقيدة الصحيحة.
Wanda ke wa'azin aqida yana kira zuwa ga aqida, duk mai haɗin kai na mai ba'a. In ji malam, in ji Fauzan Fauzan, ya ce duk masu wa'azin aqida wanda suke neman haɗin kan ne, she juya yana musu ba'a. Kai kana neman haɗin kai, ai ya kamata ko ya zama abokinka ko? Amma mu Ahlus Sunna yana muna ba'a. Yanzu wanda ya zo wai zai hada kan nan, sai kaga in yayi karatu shi bai taba Tijaniya, bai taba Shi'a, bai taba Ibadiyya, sai yana taba wa? Ahlus Sunna. To na haɗin kai. An ka same su, mu baka me kenan ba, ba ka same mu ba. Shi sa duk mai haɗin kai, ku lura da duk mai haɗin kai, ya taba, ya ƙyale kowa, ya yi ma kowa dariya, bai taba aqidan kowa, amma mu sunna mu ya rena. Ba ku gansu ba? Tun daga Najeriya har Ghana. Shine in ji Fauzan Fauzan ya ce ba'a ma suke ma Ahlus Sunna. To yanzu Fauzan Fauzan dai nuna yadda suke ba'an. Allahu akbar. Ku ji yadda zai gwada yadda suke ba'an, ku ji yadda zai faɗi, ku ji abin da malam zai faɗi. Malam, faɗi mu ji.
ويقولون.
Ya ce in da su yi ba'an, ga abin da suke faɗi ma maluman sunna.
هذا يكفر الناس.
Wanga kafirta mutane yake yi.
Allahu akbar.
Allahu akbar. In ji Fauzanin Fauzan, ya ce masu cewa sun zo da sunan haɗin kan nan, in ji Sheikh Fauzanin Fauzan, ya ce she ya zo wai ya zo haɗin kai, she ya fara yi ma malumman sunna ba'a ko Ustaz, wurin musu ba'an nan she ya ce haza yukaffiru nas, she ya ce wanga kafirta mutane yake, kafirta mutane yake. In ji wa? Fauzanin Fauzan. Ashe an san su tun shekaran jiya. Ikon Allah. Ka wallahi gaskiya tana da daɗi. Gaskiya kujeran ƙarfe. Ko ka ki kai ne? In ji wani babanmu, Allah ya kara masa lafiya ya kiyaye shi, Malam Adam da misali. Ya ce Hausawa kuna cewa gaskiya wai kasiya kujera ne, ko ka ki ka zauna, ba ka ke faɗi. Ya ce ni ba haka, ni ban gani haka ne. Shi muka ce ko malam? Ya ce a ni ban gani haka ne. Ya ce kaga kujera, wannan ya fushe ke bai zama kai. Ko dai wani bai fushi. Shi muka ce to malam me kace? Ya ce gaskiya duwawu ne. Gaskiya ne. Wa ke fushi ya ce mai zaka duwawu shi? Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah ya saka mai da alheri. Malam, muna ce ma Malam Adam mai misali, suna cikin abokan Malam Adam babu suka fara da'awan sunna cikin Kumashi. Allah ya kiyaye shi. Malam ya ce masu neman haɗin kai suna cewa sun zo haɗin kai kowa gudan na, maganganun da ke fita bakin su shine ha wasu su ce ma masu da'awan sunna hadha yukaffiru nas, wanga kafirta mutane yake yi. Kaga maganan ga da Malam Fauzan Fauzan ya faɗin ga, haka na ji kuma bakin al-Doktor al-Allama Muhammad Sani Rijiyar Lemo. Malam, in ji Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ce kaga masu haɗin kan nan da su fara izgili da mutum na wa'azin aqida yana fama a bautata ma Allah shi kaɗai, inda a zo za a fara sha ce yana kafirta mutane, yana kafirta mutane. Kaga Fauzan Fauzan na Saudiya ko Dr. Sani na Najeriya, amma suka yi magana ne magana guda. Wanke gaya maka gaskiya magana guda ne kamar sallar asuba.
Allahu Akbar.
Na Ghana da na Saudiya da na America da na Tripoli da na ya sunan shi Gushegu da na Larabanga da na wane ne da na China da na Calcutta da na Russia da China ne, sallah asuba su me guda ne. Amma maulidi na Ghana daban, na Accra daban, na Kumashi daban, na Nigeria daban, na India daban, na Bangladesh daban, na Malaysia suna ajiye cake har ya kai saman ga a house steps a ja yanka. Kuma lokacin maulidin kuma me daban-daban, amma lokacin sallah asuba, asuba ne ko ba asuba ba? Azafar azafar ne ko ba azafar ba? Guda gaskiya ita guda, karya ne kalanta daban-daban. Kun gane yadda bidiya take ko? Malam ya ce sai fara yana kafirta mutane suke, suna kafirta mutane, suna kafirta, in ji Fauzan Fauzan. Ya ce kuna son ku gane su, zan ba ku formulan da za ku gane su. Shi su fara ce ma masu wa'azin aqida, ka zo ka iske Ghana an ce ma wani an gan shi an ga Allah. She ka zo ko me ya kamata ka yi?
Sai ka ce da mutane ba gani wani ce Allah ne ko me ka taka wani ka taka tackle. Amma wanda ke cewa ba daidai ba ne, ba kowa she Allah, a ce in an ga wani an ga Allah nan ba daidai, shi ga ina kafirta mutane. To shikenan, yanzu na ji, mun ji da wannan, ka ce na kafirta mutane, mun bari ba mu yi. To wanda kuma aka ce an gan shi a nan, malam me ka ce? Ya yi magana.
Bai yawa.
Abba da ka rasa da gane rin da aka haife ka.
Eh, ba ya gani.
Shine malam ya ce yaskharun, suna ba'a min alladhina yatakallamuna fil aqida, suna ba'a ga wanda suke magana cikin aqida. Shi su ce hadha yukaffiru nas. Sannan wai na farko in ji Fauzan Fauzan, wai shi su ce muku kamar wanga yana raba, yana kafirta mutane. Na biyu kuma shi ya ce
ويريد أن يفرق المسلمين.
Yana rarraba tsakanin musulmai. Ba ka suke faɗi ba? Kafirta mutane, rarraba kan mutane, sannan mai kuma?
ويريد كذا وكذا.
Eh, abin da yake yin ga masayi yake so, kuɗi yake so, kaza wa kaza. In ji Fauzan Fauzan ya ce da kun ga sun fara haka, to munafikan tafiyan Ahlus sunna ke.
Allahu Akbar.
Al-Sheikh Fauzan Al-Fauzan. Ba ni ba, ba ni Anas na faɗi ba, Fauzan Fauzan kana da fara ka je ka yi da shi. Ka gani in ka kai maka ka shiga ko baka shiga. Duk wanda ya zagi Saudiya yanzu, wallahi she mun yi fassara larabci mun aika. Kaga da ba ruwan su, amma na ga Muhammad bin Muhammad la yugadiru sagiratan wala kabira. Shi yasa irin wani malami na aka zagi Saudiya kana entertain na mun zana ko kai mu aika. Mu ko maganar Iran mun yi, kana so ka je ka gaya musu.
Eh.
Ni har mutu ban son je wurin.
Wallahi.
Ko dai?
Eh.
Kai kuma me? Zagi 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 Muhammad ka ga, kai zagi Muhammad ka aiko muna. In ka ce kai dan halal ne. Haba, ka sha posting. Mun aika har Saudiya. Muhammad kuma kan ka zo kai Dr. Gumi, Dr. Ahmad Gumi ya ta zage zage, ya ta batun, ya ta faɗi faɗi banza, faɗi wofi. Duma kaga da Saudawa, Balarabe in yayi wayo ya gane abu, ka san kai ƙaramin kiyashi ne. Suka ƙyale shi har suka ba shi visa. Har ya hau plane, aka kashe kuɗi, ya zo da bagin shi. Zai zo ya shiga. Kowa na wucewa, kowa na wuce, da ya kai kan shi she ya buga red. Dai, she gashi nan kuma red. Lafiya aka ce kai saya. Aka bari ba awa guda ba, minti 10 ya zo bai zuwa. Awa guda malam ya zo bai zuwa. Awa 2 malam ya zo bai zuwa. Awa 3, awa 4, aka ce kai ke kaza, kake kaza, kake kaza, kake kaza, kake kaza, kake kaza. Mu ne mutanen banza, mu ne kaza, mu ne ɗan iska, mu ne kaza, mu ne kaza. Shi yasa ka yi sa'a ma. Hau next plane ka koma gida, ka kara zuwa na ya baka mamaki. Ai in kai ma namiji ne, sai ka ce to na faɗi. An nema. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.